Masu kallon Afirka TV, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu. A yau shirin namu ya zo man da zanguna da dama kala-kala da sabon salo
zanguna da da suka hada da kyakkyawan zance
da kuma domin lafiyanku.
Haka zalika a cikin shirin za ku kasance da zangon nan naku mai matuƙar muhimmanci da yake tattauna abubuwan da suke wakana a cikin al'umma yau da kullum, wato zangon Bakin Zare.
Daga bisani kuma sai mu ce zangonmu na kimiyya da fasaha, inda yake tattaunawa akan teknolojiya da abubuwan da suke wakana a duniya da yau da gobe baki ɗaya.
baki ɗaya. To amma duka kafin nan, abin da muke fara buɗe shirin da shi, akwai waƙa ta musamman ta wannan shiri mai take waƙar Afirka a Yau.
A Yau.
Malam Bashiru, mu muna da buƙatar ta?
A gaskiya kamata kan muna buƙatar ta insha Allah.
To in Allah ya yarda za mu je mu kasance da wannan waƙa mai taken Afirka a Yau.
Ga shiri na mako mai girma, Afirka a Yau.
Ɗan uwa, matso kusa kai kallo.
Afirka a Yau.
Ga shirinku yau ma ya ɓullo.
Afirka a Yau.
Zantukan da ke ba da nishaɗi.
Afirka a Yau.
Har zamantakewa ta yi daɗi.
Afirka a Yau.
Yin batun abin al'ajabi ma.
Afirka a Yau.
Alfahar ga dukkan al'umma.
Afirka a Yau.
Kar ku bar a ƙyale ku a baya, Afirka a Yau.
Ga shiri na mako mai girma, Afirka a Yau.
Mun dawo da
Doka a shugabanci akwai amana. Riƙon amana a shugabanci babban abu ne, kuma a kowane level na shugabanci, shugabancin gida, shugabancin unguwa, shugabancin aji aka baka, shugabancin me aka baka, dole sai ka riƙe amana. Sai mu je a alaƙar mu da mutane kashi na biyu, shine alaƙar dukiya. Alaƙar dukiya tana da matuƙar muhimmanci a su kasance akwai amana tsakanin mutane a kasuwanci, a saye da saisuwa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi ya ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat anhuma barakati bai'ihima. Annabi ya ce mai saye da mai sayarwa suna da zaɓi. In ka je kasuwa ka sai shadda yaji 10, ka ba da kuɗi ya karɓa, an baka shadda. Annabi ce kana da zaɓi ka ce kai ban saye dai kawai, ba ni kuɗi na. Bayan ya riga ya sa kuɗi, annabi ce zai ɗauko ya baka. Kai ne bayan ya baka shaddan ga hannu, bayan ka kayan shi kasa yayi ba, sai ka ce kai na dai fasa sayan ma kawai, ba na so in sayan ma, na ji kawai ba na so in sayan, ba ni abina. Annabi ce yana da zaɓi malam ya tafarraka, muddin ba su rabu ba. Ya sa maka a leda ka kama hanya ka tafi, to ko ka dawo yana cewa ni ba zan karɓi kayanka ba. Ka dawo ya ce ka kawo mai kayan shi, kana cewa ni ba zan baka ba, na riga ma na abin. Sai annabi ya ce wa in sadaka, idan suka yi gaskiya, mai saye da mai saisuwa, ya ce wannan shaddan tana da aibi kaza, wannan kayan nawa yana da aibi kaza, wannan kuɗin nawa yana da aibi kaza, wa bayyana, suka bayyana komai, suka yi gaskiya, burika lahuma fi bai'ihima, za a sa albarka cikin wannan cinikin nasu. Wa in kadhaba wa katama, idan suka yi ƙarya suka ɓoye aibi, muhiqat anhuma barakati bai'ihima, za a cire albarkar cinikin, za a cire albarkar kasuwancin. Ko da an samu kuɗin gasu da yawa, sai a sa maka tashin hankali, a sa maka rashin lafiya, ya kasance wani abinci ba za ka iya ci ba, a sa maka tashin hankali, yaranka su lalace su koma 'yan shaye-shaye, kayi kayi kayi, domin dukiyar gata da yawa amma albarka ne ba ta da. Don haka a kasuwanci ya kamata ya kasance akwai cikakken riƙon amana. Dukkanin mun san labarin wannan matar wanda labarin ta ya shahara, wanda Umar radiyallahu anhu ya ba da sanarwa. Domin me? Domin ka riƙe amana, ka kai tsammanin ka riƙe amana, ka yi ta ƙaramin kasuwanci har kan rasu jallinka bai wuce naira 30,000 ba, bai wuce minimum wage ba, ka mutu kana wahala. Ai akwai 'ya'yanka da jikokinka, ai kowa yana son 'ya'yan shi da jikokin shi su yi albarka. Zai yi albarkar aikin da ka yi na amana ya dawo ga 'ya'yanka da jikokinka. Mun san wannan matar da ake ba da labari, wanda yake Umar radiyallahu anhu ya ba da sanarwa, ya ce kada a yadda a yi algushu, a haɗa nono da ruwa. Sai ya biyo gidan, sai ya ji mahaifiyar tana cewa haɗa nono nan da ruwa, shubin labana bilma. Ta ce Amirul Mu'minin Umar ya hana, mama ya hana haɗa ruwa da nono. Sai ta ce inna Umar la yaraki, ai Umar bai ganin mu, ga cikin gida za mu haɗa mu je mu sayar. Sai ta ce lakin Allah ya rana, in Umar baya ganin mu, Allah ubangijin Umar yana ganin mu. Ashe Umar radiyallahu anhu yana nan yana jin su. Dama shine Umar radiyallahu anhu, annabi shine asalin patrol team, da daddare yawo yake suke tayi cikin gidaje su ji menene al'umma suke. Don haka sai Umar ya kiyaye wannan gidan, ya kiyaye unguwar da gidan, sai ya koma da safe sai ya ce gidan kaza da ke unguwa kaza, wa ya san in gidan? Aka ce, ya ce akwai wata yarinya a gidan ta yi aure. Aka ce ba ta da miji. Sai ya ce na aura ma ɗana Asim ita.
Asim. Yanzu ta auri ɗan ɗan shugaba gaba ɗaya, ɗan ɗan Umar gaba ɗaya. To amma ba nan abin ya tsaya ba. Sai suka haifi ya mace, ina tsammanin sunanta Fatima. Wannan yar ita ta haifi Amirul Mu'minin Umar bin Abdul Aziz, wanda ake ta faɗin adalcin shi. Kaga daga tsatsonta, saboda wannan adalci, saboda wannan abin ƙwarai da ta yi. Dama Allah ya ba mu labari a cikin Suratul Kahfi: ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana abuhuma salihan. Wannan ginin, wannan bangon, wannan ginin da muka tayar na wasu marayu ne, babansu an mutumin kirki, don shi aka yi musu haka. Don haka in ka yi kirki sai kirkin ya auku ga 'ya'yanka, sai kirkin ya auku ga jikokinka. Don haka a harkar kasuwanci ya kasance tsakaninmu da waɗanda muke kasuwanci da shi akwai amana, akwai bashi, shi ma mu'amala ce ta dukiya. Duk wanda ya baka bashi ya baka amana. Mutane suna ta juhudi, sai ka ba mutum bashi sai ya ce wallahi baka bashi ba, san bai san da haka ba, shi ba taba haka ba. Ko kuma ku yi mu'amala da mutane, ka yi mu'amala da mutum, dukiyar ku haɗe take, sai ya rasu, 'ya'yan shi kai kaɗai ka san ko nawa ne iyakar dukiyar mahaifin shi, sai ka ƙi ba su duka. Ka sa abin da za a yi ma in kai haka, kai ma za a wa 'ya'yanka, kai ma za a wa 'ya'yanka. Mi Allah ya ce? Falyakhsha alladhina law taraku min ba'dihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk waɗanda suke jin tsoron su ma za su ba 'ya'ya su ji su ban marayu, su ma su ji tsoron Allah, su kyautata ma marayun wasu, su ba su haƙƙin su. Ba nan Allah fa na faɗin wai a ba da sadaka ba ne, a'a, Allah na faɗin wannan abokin kasuwancinka da kuke kasuwanci da kuka haɗa dukiya da shi, ka ɗauki dukiyar shi ka ba shi. In baka yi haka ba, 'ya'yanka sai an yi musu. A ke da kuɗi da yawa, kuɗinka ai suna isa dukiyarka, suna isa 'ya'yanka har su wuce. Shugaban wani kwamitin zakka da waƙafi a Northwest, jihohin arewa maso yamma, ya faɗi wannan, ya faɗi a public lecture, ana ɗauka da kyamara, ana ɗauka da handset, ana ɗauka da komai, ya faɗa ka ba secret ba ne. Shi ne shugaba da gwamnati ta naɗa a wannan jiha cikin jihohinmu ne na Northwest. Shi ne na zakka da wakafi wanda ake kawo ma zakka, gwamnati na sa tallafi, wata ran masu kuɗi suna sawa, an samu wani da bil ɗin magani baya iya biya, a biya masa, ya samu wani da kaza a haka yake. Sai ya faɗi a public, sai ya ce duk gidan da aka sani a wannan jihar, a wata jiha ce yake magana, a shekara 30 su ne masu kuɗi da suka fi kowaɗanne kuɗi. Da ambace su aka ce wane shi ne babban mai kuɗi, sannan wane ya ce babu wani daga gidan face ɗan shi ya zo inda nake wajen kwamitin zakka da wakafi neman tallafi a tallafa mai. Don Allah gina gidan shi ta roshe, don Allah bai da abincin da zai ci, don Allah ya tashi aure an sa sadaki amma bai da shi, don Allah magani aka rubuto mai a asibiti. Kana tsammanin kai da kake ganin duk abin da kaga ka tara Allah ba zai yi maka haka ba? To sai Allah ya ce ka ji tsoron Allah kai ma in alaka ta haɗa ka da maraye, babban amana shine ka ɗauki dukiyar shi yadda take, kakka zalunce su tunda babansu ya rasu ba a sani ba. Mutane masu kirki wanda suke son riƙa amana, wanda suke son su yi, Allah ke cika musu. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna, man akhadha amwalan nasi yuridu ada'aha addallahu anhu, wa man akhadha amwalan nasi la yuridu ada'aha atlafahu Allah. Duk wanda ya riki dukiyar jama'a yana da niyyar zai biya, ya ɗauki bashi yana son zai biya, wani abu ya haɗa shi da mutane yana son zai biya, sai bai samu biya ba, Allah zai biya mai. Ko lahira aka je Allah zai biya mai, a duniya Allah zai sauwaƙe mai abin da zai biya. Idan kuma yana da niyyar lalata dukiyar mutane ne, to Allah zai lalata shi, shi gaba ɗaya kasance bai da wani amfani.
Allah saka wa Malam Dr. Jabir Sani Mai Hula da wannan sanarwa, faɗakarwa da ya mana daga masallacin Dr. Hannur da ke Abuja.
Malam.
Malam ya yi mana ya ja hankalinmu da abubuwa da dama: adalci a cikin ayyuka, riƙon amana da kuma adalci dai daga cikin tsakanin mu'amala tsakanin ka ɗan uwanka musulmi.
Gaskiya ne. Inda ya fara mana da hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan mutane suka yi amana a cikin kasuwanci sai Allah ya sanya albarka a kasuwancin nasu, idan ko suka yi sakaci da amana suka ɓoye gaskiya ba su yi amana ba sai Allah ya cire albarka a wannan abu.
Sosai ma.
Kaga kenan riƙon amana abu ne mai muhimmanci. Har yanzu a cikin abin da malam ya ja hankalinmu a kai shine a haɗa alaƙa ta aure kanta in zuwa ana son a haɗa da mai amana wanda hakan yakan iya kawo a samu zuriya ta gari.
Sosai ma.
Ya ba mu kissar wadda sai na Umar ya aura ma ɗan shi, aka zo kuma aka haifi Umar bin Abdul Aziz wanda shugaba ne da ya shahara Da adalci.
Da adalci sosai ma. Allah ba mu ikon yin riƙon adalci da amana cikin ayyukanmu na yau da gobe.
Ƙwarai da gaske. Amin ya rabbal alamina. To ina ganin waƙan nan dai da muke sama masu kallo ba za mu gaji da ita ba, Malam Bashir.
Sosai ma.
Har yanzu bari mu je mu ji ta, waƙa ce ta musamman ta wannan shiri namu na Afirka a yau.
Da aka yi domin Afirka yau.
Ƙwarai.
Ga shiri na mako mai girma Afirka a yau.
Ɗan uwa matso kusa kai kallo, ga shirinku yau ma ya ɓullo.
Afirka a yau. Afirka a yau.
Zantukan da ke ba da nishaɗi, har zamantakewa ta yi daɗi.
Afirka a yau. Afirka a yau.
Yin batun abin al'ajabi ma, alfahar ga dukkan al'umma.
Afirka a yau. Afirka a yau.
Kar ku bar a ƙyale ku a baya Afirka a yau.
Ga shiri na mako mai girma Afirka a yau.
Masu kallon mu, to mun saurari waƙanmu da muke samu ka kodayaushe Afirka a yau. To yanzu kuma za mu wuce kai tsaye domin lafiyanku tare da Dr. Yasir Amin Ado.
Wanda in mai kallo bai manta ba, zango domin lafiyan ku zango ne da yake tattauna abubuwa da suka shafi lafiya, kamar yadda Africa TV TV ne wanda yake ƙoƙarin wayar da kan al'umma akan dukkanin abin da ya shafi rayuwarsu.
Na'am.
Haka zalikan aka ɗauko wannan shiri na Afirka a yau, shiri ne da yake tsakuro abubuwa daban-daban daban-daban. Dakta, barka da zuwa wannan fili.
Yauwa, na gode sosai. Assalamu alaikum.
Mai kallo zai ce yana ta ganin samarin likitoci da suke zuwa da fuskoki daban-daban, amma yau a dagayya aka nemo Dr.
Allah sarki.
Yasir domin yin magana akan abin da ya shafi ƙwaƙwalwa da kuma ciwon da ke kama ƙwaƙwalwa ko kuma dai cutar taɓin hankali in an fito ƙarara kenan.
Sosai ma. Sosai ma.
Wannan haka yake.
Musamman mecece cutar, me ke kawo ta, ya ake kare kai daga ita, me ya alaƙa ta da taɓin aljanu, ko kuma su likita ba su ma yadda akwai aljani ba da dai sauransu, ma'ana ba su yadda aljani na taɓa mutum ba, duk da
Da dai sauransu irin wannan abubuwan sosai ma.
Wannan
wannan abu ne na matsala ce babba ta addini ko.
Matsala sosai ma.
gaskiya.
To Dakta, in aka ce taɓin ƙwaƙwalwa a yaren ku na likita, me kuke nufi da shi?
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Shi dai duk abin da aka ce matsala ne na wanda ya shafi jikin ɗan adam, so ana nufin ya zama akasin lafiya kenan.
Mm.
Na'am.
Mm.
Wato idan aka ce mutum yana da ciwon kai, ma'ana kan nasa yanda yake a da, yanda yake normal, to yanzu ya canja yanayin yanda yake wannan da shi.
Canza zuwa.
Mm.
To ita ƙwaƙwalwa, kamar yadda kowa ya sani, ƙwaƙwalwa take ba wa dukkan jiki saƙo ya aiwatar da wasu komai na abubuwa haka na rayuwa kamar tunani, so da sauran dai abubuwa haka.
Na'am. Mm.
To indai aka ce an samu matsala ta ɓangaren tunani ko ta ɓangaren mu'amala da mutane wanda ƙwaƙwalwa ce take aiki a lokacin nan, to ƙwaƙwalwa ta samu matsala.
Mm. Mm.
Na'am.
Gaskiya ne.
To wannan shine matsala.
Na'am.
To Dakta, a taƙaice ko za ka mana bayani mene yake kawo wannan shi matsala da ake samu na ƙwaƙwalwa?
Eh to gaskiya,
Musamman yanzu da sanyi ma yake ɗan ƙara shigowa, shi a wajen Malam
Sanyi ma za ka ji wani cewa sanyi ya zo ya ɗan
Allah
Bahaushe kawai in sanyi ya
zare.
sarki, sanyi ya zo mutum.
zo ne mai ɗan taɓin ƙwaƙwalwa yake tashi.
Gaskiya ne.
To amma me yake kawo shi a likitance?
Allah sarki. Eh to gaskiya aka ce taɓin ƙwaƙwalwa, abin da yake kawo shi mafi akasari dai abin da aka sani shine yanayin wajen da mutum yake zaune, yanayin mu'amalarsa da mutane.
Mm.
Na'am.
Ba wai dole sai akwai wanda ake haifarsu da cutar hauka ko cutar taɓin hankali.
Mm.
Na'am.
Wannan wani abu ne wanda yake daban wajen yanayin haɗa ƙwaƙwalwa a lokacin da ake haifan, ake halittar mutum a cikin mahaifiyarsa.
Na'am.
To amma yawanci abin da yake faruwa gaskiya shine yanayin mu'amala da mutane.
Na'am.
Akwai
Da mu'amala.
In na fahimci likita so yake ce ma damuwa tana haifar da ciwon ƙwaƙwalwa.
musamman ta ɓangaren iyaye, damuwa yauwa misali.
Mm.
Na'am.
Za ka ga cewa sometimes mutum ya shiga cikin ƙunci, ma'ana an takura masa.
Eh. Eh.
Musamman a gida za ka ga iyaye sun takura yara, sun matsa musu. Ma'ana dole sai sun yi wani abu wanda su iyayen suke so, ba su ba yaron wata dama yayi abin da yake gani shi ya dace a wajensa ba. Ba
Mm.
Na'am.
za a bashi dama ya fita ya wasa da yara ba. Kullum yana ɗaki da karatu kawai littafi dole sai yayi misali. Tunda su a ganin su iyaye suna ganin cewa ilimi shine
Kan gaba.
In na fahimci Dakta dai, wato keɓewa mutum ya keɓewa mutum waje ɗaya shi ma na iya kawo wannan matsala.
yauwa kan gaba. Sai keɓewa a keɓe shi yana kawo cututtuka yauwa. Sannan kuma akwai wani abu da a turanci ake cewa bullying. Ma'ana kamar cin zarafin yaro, kamar a zalunce shi misali in ya fita waje.
Mm.
Eh.
A duk lokacin da a ce yaro yana da wata matsala ko wani yanayin siffarsa akwai wata matsala,
Eh.
Mm. Irin masu naƙasar tawaya halitta ko bai ji sosai ko bai gani.
yanayin in ya fita da yara yauwa, idan ya fita wajen yara za su dinga tsokanarsa da waye da sauransu. To wannan abin yakan iya sa zauna a cikin zuciyarsa wanda zai ja masa wata matsala a cikin ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Sannan ita damuwar kanta idan ta yi yawa, kowace iri ce, in dai
Mm.
Mm.
ta yi yawa ta takura mutum.
Mm.
Eh.
To a yanda Allah ya halicci ɗan adam shine akwai wani abu da ake cewa defense mechanism.
Mm.
Mm.
Ma'ana Kariya daga dukkan wani abu wanda zai shigo wa mutum.
Eh.
Ma'ana idan damuwa ta yi wa mutum yawa, baya iya magana, baya iya mu'amala da mutane, ita kuma ƙwaƙwalwa defense mechanism ɗinta zai haɗa wani irin kariya wanda zai sa mutum ya samu wani hali akasin wannan zama shirin.
Mm.
Zama shirin ne.
Mm.
To sai ga mutum wataran ka gan shi yana ta hauka, yana ta tsalle-tsalle, yana ta shashanci, yana ta wannan.
Mm.
Wataran kuma sai ya gan shi ya zauna ya tagumi.
Ya natsu ko
Na natsu.
So yauwa, ko kuka ko wani abu.
kuka ko ma wani abu.
Wannan cuta ita ake cewa bipolar disorder.
Na'am.
Ma'ana za ka ga mutum yau in yana cikin farin ciki, duk me ka zo ka tambaye shi zai iya baka.
Mm. To, Dakta, yanzu akwai wasu cututtuka da suke ɗan tason mutane kamar yadda muka fara magana farko dai.
Idan kuma yana cikin baƙin ciki da na'am.
Za ka ga mutum ana cewa wannan yana da aljanu, alhalin kuma ba aljanu ba ne ta yiwu ko kuma ciwon ƙwaƙwalwa ne.
Ba lallai aljanu ba ne.
Kamar yadda ka ce yanzu mutum za ka ga yana ihu ko wani, yawanci in ka ga mutum yana ihu ko wani abu za a ce ai aljanu ne ko kuma abun da ya misalin irin wannan abubuwan dai.
Gaskiya. Gaskiya ne. So akwai shi kanshi wannan ɗin ma, ita ma personality disorder ake ce mata.
Mm.
Personality disorder.
Yauwa, shine ita ƙwaƙwalwa ita ma da kanta ta haɗa wani abu. Misali ta haɗa wani irin hankali a jikin mutum ɗaya amma hankali biyu ne da kai.
Mm. Mm.
Na'am.
Personality disorder kala kala ce. Akwai irin su narcissistic personality disorder, irin su avoidance disorder da sauransu a cikin mutum ɗaya.
Mm. Mm. Ai kai za ka ce mutum biyu ne a cikin mutum ɗaya. Yanzu za ka tadda shi mai bala'in ƙarfi da zai iya dukan gini ya zube, amma an jima kuma yana ma tsoron zakara ko kuliya.
Ehen, sai ya gan shi kuma lagwab. Yauwa. To gaskiya dai za ka ga mutum yana da ɗan banzan girman kai. Za ka gan shi da ɗan banzan girman kai ya zauna shi kaɗai a ɗaki baya wa kowa magana.
Mm. Mm.
Wannan ita ce alama ta farko da ake gane mutum yana taɓin hankali.
Ok,
Na'am.
Ka ga mutum shi kaɗai, alamomin
yanzu mun shigo alamominsu. Mhm.
Alamomi kenan.
su na'am.
Mm, mm.
Za ka gan shi kawai baya son wa mutane magana. Da an mai magana sai kaga ya ɗau hayaniya.
To fa.
Ni ku rabu da ni saboda baƙin ciki ya mai yawa. To duk wannan yana cikin sign ɗin wannan ya yake da suna?
Likita, kafin mu je nan, cutar depression da ake cewa yawan tunani ko da mana kawo ta, in ta yi yawa tana iya zama hauka ita ma?
Tana iya zama hauka. Ai ita kanta depression ɗin ma nau'i ne na haukan shi kansa.
Nau'i ne na hauka. To Allah ya kyauta, Allah ya kare.
Amin.
Alamomin farko kace za ka ga mutum ya samu shegen girman kai.
Ya zauna shi kaɗai baya son yi wa mutane magana.
Eh, shi kaɗai. Mm.
Wanda daman a addini an gaya mana cewa shiga jama'a ai rahama ne.
Mm.
Sosai ma.
Yakan sa mutum kansa ya buɗe da sauransu. To za ka ga shi baya son shiga jama'a.
Mm. Na'am.
Ma'ana ko kuma ka san kamar yadda na gaya ma cewa inda mutum yake zaune yakan jawo wa. Za ka samu cewa maybe abokansa ko iyayensa ko wani abu wanda ya yarda da shi a duniya
Mm.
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 ya taɓa yaudararsa. To shi in ya yaudare shi ɗin nan, to yaudarar ta yi mai ƙarfi akan yanda ya ta iya yana tunaninta.
Eh.
Sai ya tunanin duk duniya kowa haka yake.
Eh.
To sai ya zauna shi ba zai yi mu'amala da kowa ba, kawai shi kaɗai zai yi
Mm.
Zai rayu.
rayuwarsa kawai bai yarda da kowa ba.
Mm.
Mm.
Na'am.
Amma malish maganar da kai ta aljanu, akwai ita cutar kanta personality disorder, akwai dissociative.
Mm. Mm.
Ma'ana za ka ga mutum ya zo yana maka yanzu ya zo kun yi rigima da shi.
Mm.
Eh.
Amma anjima in ya dawo sai ga ya miƙa ma hannu kun gaisa. Sai ka dinga mamaki, ba yanzu muka faɗa da kai ba?
Eh.
Da wane ba. Mm.
Sai ya ce wallahi shi bai sani ba. To wannan tsananin depression ma yana jawo wannan. To wannan duk mutumin da ya zo ya baka kuɗi yanzu, anjima ya zo ya ce bai baka ba.
Mm.
Za ka ce yana da aljanu ko ba ka ce yana da aljanu ba? Definitely yana da aljanu.
Zan ce ƙwarai.
Aljanu ko ka ce ya fara
Mm.
Yawanci to wannan matsalar ne, matsalar
zarewa.
Mm.
ce. Amma mu tun da musulmai ne, duk abin da ya fi ƙarfin tunaninmu, tunda mun yarda Allah ya halicci aljanu.
Mm. Mm.
To mun yarda da cewa Allah ya halicci aljanu amma ba
Sosai ma.
Sannan ana ibtila'in juna da juna, aljini kan shiga jikin mutum a karanta mai Ƙur'ani ya ƙone ko kuma ya fita.
komai ne. Mutum yauwa. Ani yauwa, yauwa
Ya fita.
Yakan zo ya shiga jikin mutum, mutum ya riƙa farfaɗiya yana faɗuwa
ko a yi musu
Sosai ma.
da dai sauransu.
yauwa. To ita kanta farfaɗiya ma ba kowacce ce ta aljanu ba.
Mm. Na'am, akwai ta aljani, akwai
Na'am.
Akwai ta aljanu, akwai wanda ake seizure ake ce mata.
wadda. Mm.
Za ka ga mutum yana kamar
Mm.
Eh.
aljanu.
To amma ita ai ba a kai ta ga hauka, sai dai kuma ana ma mai ita magani a inda ake ma mahaukata.
Yauwa. So amma in dai ta yi yawa tana iya jawo shi ma taɓin hankali. Tunda ƙwaƙwalwa ce, tunda ƙwaƙwalwa an ce daman kamar electric, kamar caji ne ke kai mata ƙwaƙwalwa sai tayi abin da take so.
Mm.
To in cajin ya je sai ya samu abnormal, misali a ce wani irin caji ne da yake zuwa ƙwaƙwalwar wanda ba na asali ba irin na asali, wani irin nau'i ne kuma daban wanda zai rikita ƙwaƙwalwar.
Eh.
To rikicin ƙwaƙwalwar ne zai sa mutum ba zai iya motsi ko ya wannan ba sai kawai ya rikice,
Mm. Control ɗin kanshi ba.
Ya rikice
Sai ya faɗi kawai.
jikin ya rikice sai ya faɗi ya fara wannan.
ta
Mm.
Amma in dai aka je asibiti aka ga an kasa gano matsalar, so aljanu ne.
Mm.
aljanu na.
Okay.
Amma almuhim dai tunda Allah ya kawo mu zamani dai, in dai an samu irin wannan matsalolin kawai mutum ya je ya ga likita shine mafi a'ala gaskiya.
Ok, je ya ga likita. To a nan ina jin in muka zo a ɗabi'ar wannan shiri muna tattauna cuta kamar yadda muka fara muka ji me ake nufi da taɓin hankali, me yake kawo shi. To a nan za mu zo mu ji yaya za a kare kai, saboda Bahaushe ya ce rigakafi ya fi magani.
Na'am.
Kafin ma mu zo kan maganin,
Kafin magani na.
Gaskiya ne.
yaya za a kare kai daga kamuwa da irin waɗannan matsaloli na taɓin hankali?
Matsaloli ba? Gaskiya ne. To ita kariya daman aka ce kariya ta fi
Amma likita, kafin nan, shaye-shaye.
eh.
Shaye-shaye.
Yana cikin abin da ke kawo taɓin hankali ko kuma dai?
Babban maƙasudi ma kenan. Yana daga cikin, gaskiya ne.
To a nan sai ka ɗan dawo da bayani baya.
Gaskiya ka da bayani.
To bismillah. In aka ce shaye-shaye misali, duk wanda yaga yana shaye-shaye, in ka tambaye shi me yasa kake yin shaye-shaye, zai ce ma damuwa ce ko kuma shi kawai ya gaji da duniya ko wani abu dai haka da sauransu.
Mm.
Eh.
So gaskiya yauwa, to shi na gaya maka ita ƙwaƙwalwa yadda take aikinta, to duk abin da zai canja mata wani aikinta yadda take aikinta ya zama hauka.
Ko wani abu ya nema bai samu ba.
Saboda haka in dai kai shaye-shaye daman ai tunaninka ne zai canja.
Mm.
Sosai ma.
Yanayin da kake mu'amala da mutane dole zai canja. Za ka shiga ɗaki ka kwanta kai ta bacci da amma magana ma ka kalli mutum ka zare mai ido.
Ƙwarai. Mm.
To ba magana wai a wannan.
Sosai. Ko mutum ya ɓoye a bayan kara ko ya ɓoye a bayan tsumma yana ganin ba mai ganin shi.
To idan yayi yawa shaye-shayen, yauwa, a bayan ka ga duk wannan ai alamun hauka ne. To dai definitely indai mutum yana ta shaye-shaye, yana ta shaye-shaye, idan ya gama shaye-shayen ai zai dawo normal, sai ya ci gaba da mu'amalarsa normal.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Eh.
To yakan iya kasancewa idan shaye-shayen yayi yawa sai ya kasance ko bai sha ba zai dinga irin wancan abin da yake a lokacin da yake shaye-shaye. Kaga kenan ya samu taɓin hankali.
Mm. Gaskiya ne.
Sai kaga an ce mutum ya daɗe yana shaye-shaye har ya zauce.
Mm. Ƙwarai.
To Dakta, nan na fahimci na ce zo ita ƙwaƙwalwa tana da kaman wani ɗabi'a kenan wanda abun da in ka sabar mata. In baka.
Yauwa, duk abin da ka sa ai shi jiki duk abin da ka saba masa shi da shi zai ɗore ya ci gaba da shi. Yanzu inda za ka zo hannunka a ce bai da ƙwari, ka zo ka fara naushin bango yau.
Na'am. Mm.
In ka nausha yau zai fashe.
Zai fashe.
Gobe in ka nausa zai ɗan fashe kaɗan. To jibi in ka zo ka nausa ba zai fashe ba saboda hannun ya riga ya saba.
Sosai ma. Ya riga ya saba.
Saboda haka in ka saba mata da cewa so kake ta zama kawai a rikice ko ta zama kawai tana so ta yi bacci ta huta, to ko da yaushe za ka ga mutum
Mm.
Mm.
hutu take so kawai.
Mm.
Na'am.
Gaskiya ne. To ina jin nan sai mu yi tsalle mu dawo kan batun yadda za a kare.
Kan batun kariya ba, rigakafi ya fi magani.
Yauwa, kare daga cuta.
Mm.
To daman kamar yadda aka sani duk abin da yake jawo cutar sai a nesa da shi.
Mm.
Sosai ma.
Misali, inda shaye-shaye misali kamar yadda ka faɗa, to sai mutum ya nesa da shaye-shaye.
Mm.
So amma ni kullum ina magana cewa ya kamata mutane su gane cewa shi saurayi ba saurayin da za ka kalla ka ce wai dole wai a rayuwarsa sai ya yi shaye-shaye.
Mm.
Abin da muka ɗauka yanzu kenan a rayuwa cewa ba saurayin da zai taso
Akwai masu ganin wayewa ne,
Kaman wayewa ne ko
wayewa cewa
eh, na
style haka.
in ba ka yi shaye-shaye ba gaskiya ba ka waye ba ko wani abu.
zamani. Mm. Mm.
Gaskiya babu wannan, babu wannan. Sannan kuma iyaye ya kamata su dinga ba wa yaransu dama su matso kusa da su, su fahimce su ya kai me yake damunka.
Mm.
Akwai abin da yake damun yaro maybe a makaranta ma aka yi mai ko maybe a wani wajen ya samu wata matsala.
Sosai ma.
In baka matso da shi kusa ka tambaye shi me yake damunka kaza kaza ba, ba zai samu damar da zai ya ma bayani ba.
Na'am.
To
Mm.
Gaskiya ne.
amma almuhim dai abin da yake kare, abin da za a kare shine wannan abubuwan da suke jawo cutar a yi nesa da su.
Mm. Na'am. Na'am.
Yauwa Dakta, akwai wasu wanda za ka ga su ɗabi'ansu hakan nan. Kamar yadda muke magana yawan zama waje ɗaya ka killace mutane ka zauna kai kaɗai ba ka mu'amala da mutane.
Eh. Eh.
Wasu za ka ga suna da ɗabi'a hakan nan na shiru shiru. To su ko su ma suna ɗaya daga suna da irin fuskantar wannan matsalan. Shi ɗabi'ansa baya son mutane shiru shiru hakan nan kawai haka halittansa yake.
Baya sa.
Baya son yawan magana baya wannan.
Gaskiya shi ma akwai shine ai narcissistic.
Mm.
Ma'ana shi kawai yana gani duk wani wanda ba shi ba to bai ba.
Bai iya ba, bai ma yi ba
Zai iya ba.
Bai bayi ba.
gaba ɗaya.
Yanzu in ka zo ka ba shi shawara zai ce ma ba zai ɗauka. Ya san gaskiya ne amma zai ga uwa bashi kake domin ka cuce shi.
Mm.
Kuma shi duk duniya gani zai koya mai baƙin ciki ake mai.
Mm.
Kuma idan yayi abu wanda yake misali na abin ayaba ne, to zai dinga yaba kansa yana ya zauna ya ta tunani irin ni fa na yi fa.
Mm. Mm. Ya ta kuzata.
Kurar kansa eh.
So dai almuhim dai abin da nake so in faɗa,
To amma irin nan society da suke tare da shi ba su iya canza taimaka mai ba in yi abin yabawa su yaba mai.
Canza mai ba.
yaba mai kai a wannan.
Eh, a ɗan riƙa ɗan karanta mai ko da ba zai ɗauka ba.
Ana ɗan jawo shi dai saboda yana.
Ai misali yanzu misali muna tare da kai haka sai na yi abu wanda ya kamata a yaba mun.
Na'am. Mm.
To kan ka yaba mun ni sai na dinga yaba kaina ina kuri.
Mm.
Za ka ji ƙarfin gwiwan yaba mun?
A'a, ba ma zan yaba ma
Ba za ka
Ba zan yaba ma,
ba gaskiya.
ba mu iya gaskiya kan sosai ma.
zan ce ba ka da hankali yauwa to shine.
Gaskiya ne sosai.
So dai gaskiya cutar ƙwaƙwalwa dai gaba ɗaya in ana so a gane mutum yana da ita shine duk abin da ordinary mutum, ma'ana mutum wanda yake
Mm. Normal.
Mm.
Eh, ɗabi na'am.
kamili normal, duk abin da ka yi wanda yake akasin wannan abun to gaskiya ka samu matsala.
Na'am.
In haka ne likita masu matsalar ƙwaƙwalwa ai suna da yawa kenan.
Suna da yawa gaskiya.
Shine abin da ake so a faɗa kenan. Shi sa aka kawo topic ɗin nan ma yau.
Yauwa. To kai tsaye ina jin mu je wajen magani kada lokaci ya zo ya ɗaga mana hannu.
Na kan lokaci ya ƙure mana.
Wannan gaskiya ne.
Sannan yau mun zo mu da mai kallo abubuwa masu tsaraba mai muhimmanci a cikin zangon Bakin Zare, wanda ita ma kuma tana alaƙa da wannan maudu'i da muke tattaunawa, amma ta shafi ladabtar da mutane, faɗaru da sauransu.
Na'am. Allah sarki. Tane Allah sarki.
Yanzu mu ɗora mu je kan magani.
Magani. To magani shi magani gaskiya akwai abin da ake cewa psychotherapy.
Mm.
Mm.
Shine mafi maganin da yafi aiki Ma'ana idan cutar ba ta yi yawa ba. Kaga
Yanzu a nan likita muna maganar magani, ba mu damu da maganin da mutum zai sha ba.
zai sha ba, yauwa.
Bai kamata mu faɗi magani ba kawai wani da tashi bata kai nan bai ɗauka ya sha.
Yauwa, ba ya je sha.
Yauwa ya sha. Na'am.
Matakai ina ya kamata.
Wannan duk likita ne zai rubuta ma wannan yanda yake da alaƙa da irin cuta.
Na'am.
Ka san ita ma kala kala ce, ta fi kala 20 zuwa sama da haka. To zai duba ya ga wace irin cuta ce da kai sai baka magani.
Na'am.
Na'am.
Amma dai almuhim da yanda za a magance cutar shine ake cewa psychotherapy. Ma'ana ka a hankali a dinga wa mutum ladabi. Yanda cewa likitan zai ba shi shawara cewa ka dinga ɗan shiga cikin mutane, ka dinga ɗan magana haka.
Ladabi, na'am. Eh. Mu'amalantar mutane, magana yau.
In kai mistake za a gyara ma, in ka ɗan yi sakarci za a dawo da kai kan hanya da sauransu irin wannan.
Eh. Mm.
So amma idan cutar ba ta yi tsamari ba kenan.
Aiwa. Wannan matakin farko
Eh. Matakin
Matakin
kenan.
farko kenan.
farko kenan. So da yawa daga cikin mutane wanda muke mu'amala da su suna da matakin farko na cuta amma ba su sani ba.
Yawwa likita.
To sai yayi yawa kuma sai a zo a ɗaɗɗaure mutum a kai shi asibiti a fara mai allurori wanda zai shekara 10 ma yana cikin asibiti.
Sosai ma.
Kai.
Mm.
Amma dai almuhim shine da ka ga mutum, da ka ga ɗanka ma ko wani ƙaninka ko wani yana da alamomin nan na cuta na taɓin hankali baya son shiga cikin jama'a, sai a ce ai ya cika kunya.
Mm, ya cika kunya, eh.
Ita kanta yawan kunya ta yawa wanda da mutum ya tsaya a gaban mutane zai fara karkarwa.
Mm.
Kuma ya saba da shiga mutane amma duk sanda ya shiga dai dole zai siya wannan karkarwa. Ita
Ko kuma in
Sai a
ma alamun taɓin hankali ne.
sanda ya haɗu da
bincika.
To yauwa duk ka je ka kai shi asibiti a ɗan mai
sabbin mutane.
Kenan a nan zan ce sai mun faɗaɗa alamu da suke yawa ƙasar Hausa.
wannan.
Mutum da ka sani yana tsafta yana cin ado sai ka zo ka tadda shi yana kwana 7 bai yi wanka ba.
Mm.
To.
Yeah.
Kwana 7 bai yi alwala ba misali.
Sosai ma.
In ya sa hula har sai tana maiƙo suna zuba. To ya kamata irin nan ma kenan a fara tunanin.
Yauwa ita ma wannan ni akwai wanda na sani wanda yake irin wannan gaskiya dan tun muna yara haka yake. Dan har yanzu ma ban sani ba ko ya canja. Amma dai to be honest mai uniform muke ce mai. Da kullum kaya ɗaya ne da shi kullum.
Me uniform?
So gaskiya shi ma in dai da zan ɗauko in yi bayani a kansa za ka ce yana da matsaloli. Saboda shi yana zaune yayi cukune yayi shiru a ƙofar gida gashi da ɗan banzan kuɗi.
Yana da.
Amma in kai mai sallama zai iya ɗura ma ashar.
To.
To fa.
Shi kawai baya son harka da jama'a kawai ba ruwan sa.
Shi kaɗai yake son ya rayu.
Kuma shi ba ruwan sa.
Shi kaɗai.
Akwai wanda ya taɓa tambayar sa yake cewa me yasa kai ba ka dinga wanka ba? To bashi da mata. Sai yake cewa shi sai yayi aure sannan zai dinga, so wa zai nuna in yayi wanka? Shi sai yayi aure zai dinga nuna mata tunda saboda a gani mutum yake wanka da sauransu.
To.
To kaga shi irin tunaninsa kenan.
Eh.
To kaga wannan za ka ga cewa shi tunaninsa ya bambanta da normal ɗan adam kenan.
To a nan shi amma yana matakin farko kenan.
Yana matakin farko.
Na matakin farko.
Sai an yi ƙoƙarin cetowa.
To da za a kira shi tunda kowa a duniya ko mahaukaci ne yana respecting likita. In ya zo ya samu likita ya san definitely duk abin da likita zai gaya mai abu ne wanda ya shafi lafiyarsa.
Sosai ma.
Sosai ƙwarai da gaske.
To in ya ba shi shawarwari zai ɗauka, in dai ya ɗauka kuma ya yi amfani da su in sha Allah zai warke.
Na'am. Gaskiya ne. A nan ina ganin sai mun zo mun ba da shawarwari.
Na'am.
Shawarwarin ya ya kamata 'yan uwan waɗanda suka samu da taɓin hankali su yi mu'amala da su.
Mu'amala da su.
Ko da ba a je wajen likita ba ko kuma ko da an je wajen likita ko kuma ko da an sallamo mutum.
Eh.
Ya ya kamata su yi mu'amala da.
Gaskiya. Gaskiya abin da ya kamata mutane su lura a duniya shine kowa Allah ne ya halicce shi. Duk abin da Allah ya halicce shi da shi to ya halicce shi ne haka yake so ya gan shi. Saboda haka in ka ga mutum a ce a gidanku shine kaɗai mummuna, ba kar ku ce za ku dinga tsokanar shi ko wani nuna mai bambanci ko shine baƙi a cikin ku ku dinga nuna mai bambanci ko wani abu.
Na'am. Mm. Tsokanar shi.
Duk wani yana jawo mutum ya samu damuwa, depression misali,
Sosai ma.
Na'am.
samu damuwa. So abin da ya kamata dai shine ka ja mutum a jiki. So wannan abun so shi yake canja komai na yanayin rayuwar ɗan adam, shi yake saita shi.
So.
Tunda abin da yake tsakanin ɗan adam da Allah ma so ne. Allah yana son mu ne shi sa ya yi mu a haka.
Sosai ma.
Sosai.
So an ce Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi son mu akan yadda muke son kanmu misali.
Na'am.
Sosai.
To shi ya sa in dai za ka nuna wa mutum so ka damu da shi, kai ta gaya mai gaskiya yauwa gashi gashi ga abin da za ka yi ka zama mutumin kirki ga abin da za ka yi. Amma in ka saki yaro haka yana ta abin da ya ga dama sai ya ga ya samu matsala.
Na'am.
Daga baya ana iya zuwa a yi nadama.
Sannan ni iyaye abin da nake so in iya ba iyaye shawara bacin na bayar a baya dai, kar a sangarta yaro.
A yi nadama kuma bai fi ƙarfin mutane.
Wallahi in dai ka sake ka sangarta yaronka za ka mai da shi wawa dolo.
Mm.
To fa.
Saboda yaro zai je waje a dako shi, ya shigo gida maimakon me ya faru sai mace ko uba ya ɗauki hijabi ko ya ɗauki hula ya fita ya je ya rigima da iyayen wannan yaron.
A ji me ya faru ya aka yi.
Shi kuma yaron ya ga yana da gata. A ce yaro a makaranta an mai laifi ko wani abu sai ga uba ya tafi ya je makaranta ana ta rigima da shi.
Mm.
Wannan zai sa yaron cewa zai zama akwai yauwa akwai wata cuta dependent personality disorder. Shine mutum zai ga cewa shi gaba ɗaya rayuwa ba zai iya komai da kansa ba sai an masa, sai an masa.
Na'am.
To wannan shine.
To ana ganin likita ana ta nuna mana cewa lokacin da za mu rufe tabarmar wannan shiri yayi, amma insha Allah in muka samu dama Wani lokaci za mu iya zuwa domin a ɗorawa.
Lokaci yayi gaskiya ne. Masha Allah.
Ita wannan cutar ta ƙarshe da kake faɗa, ita mutum zai riƙa jin a jikin a cewa ya iya komai ne ko me kace? Ta ƙarshen nan da
Ta ƙarshe dependent disorder, cewa shi ba zai iya komai ba sai wani ya
Zai ji komai
sai an to fa ba zai iya dogara da kanshi ba gaba ɗaya.
taimaka masa. Like in za a zo a yi project na university misali, aka yi defending project, ba zai iya zuwa kawai ya rubuta ya je yi ba.
Eh.
A'a, sai ya zo ya ce don Allah duba mun abin nan yayi.
Kuma ko da yana da ilimin akai.
Ko da yana ilimi sai ya ce don Allah ƙara duba mun dai.
To yanzu to ku yanzu a wajen ku wannan shi ma taɓi ne.
Taɓi ne na ƙwaƙwalwa gaskiya. Suna da yawa abubuwa.
To lalaci ma kenan wani sa'in yana da ɗan alamu kenan. To wani zaka ga mutum malalaci ne sosai, komai sai ya ce sai an yi mai ko kuma in an sangarta shi.
Malalaci sai an yi mai yauwa.
Ya yi kyau insha Allah. To likita, kusa a nan za mu yi sallama mai godiya dakta, da fatan za a sake amsa kiran mu zuwa wani lokaci. Abin da ya kamata mu saurara yanzu maimakon shaƙatawa shine karatun Alƙur'ani mai girma, domin kuwa magani ne shi ma na matsaloli da yawa da suke damun rayuwar ɗan adam.
Sosai ma.
Ƙwarai za mu kasance da Sheikh Abdulbasit Abdulsamad wanda zai karanta mana abin da ya sawwaƙa a ƙarshe-ƙarshen Suratul Baqara.
صدق الله العظيم.
To yan uwa masu kallo, da fatan an saurari wannan tilawa mai albarka daga bakin Abdulbasit Abdulsamad, Allah ya yi masa rahama. Shi yan malamin makarancin Alƙur'ani ne da riwayoyinsa, sannan kuma Allah ya bashi sauti inda ana son a karanta Alƙur'ani da rera, wato Allah ya bashi sautin da ya rera Ƙur'ani da shi. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu je zangon mu na gaba, watan zangon Bakin Zare, wanda yau za mu kasance da babban malaminmu Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri. Wani lokaci mukan ɗan baya malam hutu mu shigo da almajiran malam cikin wannan zango a lokaci zuwa ɗan lokaci. To yau malam ya shigo da kanshi domin tattauna wani muhimmin maudu'i. Amma da farko sai mu malam barka da zuwa wannan fili. Malam, barka da zuwa wannan fili.
Malam Umar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa malam.
To malam, yau abin da muke son mu tattauna akai,
Za mu na so tattauna ne akan yadda ya kamata a ladabtar da yara.
sannan kuma ina jin za mu duba ma me ake nufi da ladabtarwan kanshi, wane mataki kan kai har a ladabtar da mutum, ina ake kamata a ladabtar da mutum, me ya kamata a yi da ladabtar da shi a cikin wannan zama.
Na'am.
A sannan ladabtarwan za ta iya tsallakawa ma daga yara zuwa manya, amma dai za mu fara da yara zuwa dai matasa.
Zuwa manya. Na'am.
Malam, mu ji me ake nufi ma da ladabtarwa kanta.
Ladabtarwa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi Hausawa maza da mata a cikin wannan fili mai albarka na wato Bakin Zare da ke wannan gida mai albarka na Africa TV 3, gidan da ya hore ya sadaukar da kanshi ya ɗauki shekaru da dama da lokuta gaba ɗaya wajen ƙoƙarin wato watsa alkhairori ga al'umma domin haɗin kanta da kuma tattalin arzikinta da haɗin hankalinta da abin da ya shafi siyasarta da ma kowane janibi na janibin rayuwa. Daga cikin wannan janibi yau wannan gida ya taɓo wani ɓangare mai faɗi, wato ɓangaren ladabi.
Na'am.
Na'am.
Wato an ce ladabi, wato ladabtarwa kenan.
Na'am.
Dan akwai ladabi, akwai ladabtarwa. A ce wane yana da ladabi kenan ya ladabta shi.
Na'am.
To shi ko yanzu kuna magana ne akan ladabtarwa.
Na'am.
Ya ya kamata a ladabtar da mutum?
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To mutum ya kasu kashi biyu. Akwai yaro ƙarami wanda shari'a bata ba da shi ga kotu ba, ta ba da shi ga kotun iyayen shi.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma babban mutum wanda shari'a tana ganin yanzu ya fi ƙarfin ladabi na gida, sai dai ita shari'a da kanta ta ladabtar da shi.
Na'am.
To ya za a yi shari'a ta ladabtar da shi tun da shari'a ba a ganin ta a ce gata? Eh, tana da wakilai da ta wakilta, akwai alƙalai, akwai mataimaka ma alƙalai.
Na'am.
Kuma saboda samar da cikakken tsaro, nazari na malamai ya sa an samu dole sai an samu masu tsaro na cikin gida da na waje, da masu kare ƙasa, da masu kare jini, da masu kare lafiya, likitoci, da masu kare labarai masu fita, 'yan jaridu, da masu kare kowane ɓangare na ladabi, kuma yana da buƙata a samu irin ladabin da ya kamata a bashi.
Na'am.
To mu yankinmu na Hausa, idan an ce Bahaushe, Bahaushe ya tashi cikin wani yanayi ne, wani jawi wanda yake bayan rabuwa da Alƙur'ani.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
Bai rabuwa da karatun addini. Duk inda Bahaushe yake,
Sosai ma.
Mm.
in an ga Bahaushe wanda ba musulmi ba sai an yi mamaki.
Sosai ma.
Tabbas.
Ana iya ganin Balarabe ba musulmi ba aka ga ba abin mamaki.
Mm. A
Amma in an ga Bahaushe yanzu, kaga kwanaki ana tura wani hoto cewa ai wasu sun zama Kiristoci, ana ta cewa ai malamai ba su wa'azi,
Eh.
Mm.
kaza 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 kaza. Ai ko lokacin Annabi ba kowa musulunta ba, tare da cewa Annabi ya fi kowa wa'azi.
Sosai ma.
To amma in kowa na son ya zagi malami sai ya zaga.
Ƙwarai da gaske.
Malami baka bashi mota ta aiki ba, baka bashi kayan aiki ba, bai da albashi, bai da aikin yi ƙarƙashin gwamnati. Ya zai yi? Ba aikin shi ba ne yanzu, shi yana ɗan yi ne karon fardul kifaya saboda an lalace kada a haɗe gaba da a yi mutuwar kasko.
Mm. Ai mutuwar kasko gaskiya ne.
Sosai ma.
Wannan aiki ne na hukuma.
Na'am.
Hukuma ce ya kamata ta kula da ladabin mutane.
Mm.
Wannan yasa tsakanin Malikiya da wasu mazahib aka samu saɓani, shin yaro shin mukallafi ne ko ba mukallafi ba?
Na'am.
Mm.
Mu a Malikiya
Na'am.
Na'am malam.
yaro ma mukallafi ne.
Mm.
Ya zo cikin Maraƙi Su'udi yake cewa qad kullifa sabi ala allazi itumi bi ghairi ma wajaba wal muharrami.
Mm. Na'am.
Yaro ƙarami shi ma yana da taklifi, amma taklifin da aka yi mishi taklifi ne wanda ba na wajibi ba, ba da haramun ba,
Mm.
Na'am.
wato da mustahabbai da makruhai.
Mm.
Iyayen shi ne za su kula da samun mai nono na sha mai kyau ta gefen uwarshi, a bata abinci mai kyau,
Na'am.
Mm.
Mm.
a bata kula sosai, a bata addini na ƙwarai, a bata tarbiyya, sai ya sha nonon ƙwarai, ya sha tarbiyya ƙwarai, ya samu halayyaci.
Na'am. Mm.
An fara mai ladabi kenan.
Mm.
Wannan kun ji hanyoyin da ake ladabi ga yaro.
Na'am.
Na'am.
Idan ya girma yana kallon baban shi na sallah yana arwala,
Mm.
Eh.
sai ya koya. Idan bai yi ba ya kai shekara 7, ko umurce su.
Mm.
Idan bai yi ba ya kai shekara 10, a buge su akan wannan.
Na'am.
Wannan shi yasa Imam Malik ya ce har da yaro mukallafi ne, amma bi gairi ma wajaba wal muharrami, ba haka kawai za a sakewa ba.
Mm.
Sai dai sauran mazahib suna ganin cewa a iyaye ne aka umurta, amma al-Imam Malik ya ce to wa za a buga, tunda ai taklifi akwai wahala ciki.
Na'am.
In an bugi yaro to yaro ya zama mukallafi.
Mm.
Na'am.
Ashe kenan ana bugun yaro.
Mm.
Na'am.
Me yasa ana bugun yaro? Don Annabi ya ce a buga. Annabi ya fi kowa sanin kowa, ya fi kowa sanin komi.
Gaskiya ne.
Sosai ma.
Sai dai ya za a buga? To wannan shine ina ganin gizo zai
Mhm. Nan gizo yake saƙa.
Gizo yake saƙa.
saƙa.
To ina jin malam, to
Na'am.
To masha Allah.
a nan yanzu malam kai tsaye bari mu shigo makasudin da ya sa muke wannan shiri.
Ba laifi insha Allah.
Na'am.
Shine a wa'annan kwanakai a ƙasashenmu na Hausa akan yi ta ƙoƙarin bankaɗo wasu gidaje na ladabtar da yara ko kuma horonsu.
Na'am.
Na'am.
To amma ga fahimtar da jami'an tsaro suke ma wa'annan gidaje, suna ganin ana wuce gona da iri wajen ladabtar da yaran, domin ana ganin wasu da mari, wasu da sasari, wasu da ankwa, in ji
Eh.
Mm.
Bature, ankwa
Gizo
Eh.
da dai sauransu. Haka zalika wasu gidajen ladabtarwan akan iya samun aikata abubuwan da suke sun kai alfasha a wadda take a bayyane da dai sauransu.
Eh. Mm.
To malam, a nan kusan za mu yi jan hankali, za mu mai da hankali kan yaya shin ma dole ne sai an samu wajajen ladabtarwa, sannan wa ake ladabtarwa? Da yawa kuma waɗanda ake kawo waɗannan gidajen ladabtarwa su ne waɗanda suka kangare, ko dai waɗanda ba a samu musu wannan nonon na kirki ba, ko
Mm.
Yauwa.
kuma an samu wani ibtila'i ya shigo, ko waɗanda su ba su koyi halayen kirki wajen iyayen la matan la maza ba, ko kuma waɗanda sun koya amma kuma an sangartar da su, an
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
faɗar da su, an nuna musu jin daɗi ya fi komai, sun zo sun goya sun fi ƙarfin iyayen.
Eh.
Malam, ana kai wanda yake shekara 3 bai sake sa uwar shi a rai ba, ana gari guda, sannan ba ta fatan ya zo mata ko da minti guda. A irin nan malam, ya kamata a yi ladabi?
To kullum ka san in ga urfi, ga shari'a, ga lugha, to shari'a ta fi komai ƙarfi.
Mm. Na'am.
Sosai ma.
Me yasa shari'a ta fi komai ƙarfi? Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala shine ya halicci 'yan adam gaba ɗaya da abin da ke gefen 'yan adam, ya kuma san abin da Allah lafiya su da kuma abin da zai je da su lafiya.
Mm.
Don haka ya kawo musu shari'a wadda za ta daidaita su.
Na'am.
Jami'an tsaro ai wasu ne ke suka, wasu ma ba su ganin laifi, amma dai mafi yawa
Eh.
Mm.
idan za ka je kana jin suna ta cewa haka bai dace ba.
Mm.
Mm.
Sai dai su ma jami'an tsaro su lura, duk waɗanda suka yi shekaru da dama cikin prison, wasu 'yan sun fito suna cewa ana liwaɗi da su.
Mm.
Kuma akwai waɗanda sun fito ɗin an ɓata musu baya, duburarsu ta lalace su kansu.
Sosai ma. Na'am.
To ashe in za a soka, kada ya zan makarantun Alƙur'ani ɗaya ne za a soka
Mm.
Mm.
da irin wannan. Kowane ɓangare yana da buƙatar ladabi.
Mm.
Sosai ma.
Na farko, haramun ne a ba da ladabtawa ga wanda bai koyi ladabi ba, tunda kuna cewa yaya ne za a yi.
Na'am. Ya za a yi?
Mm.
Na'am.
Dole ne mutum in dai har karantarwa zai zan ya san abin da ya shafi education.
Mm.
Mm.
To yana yiwuwa ka ce to ai malaman mu na da ba su da education, suna da education.
Mm.
Menene education halan? Ba tarbiyya ba?
Mm.
Mm.
To ai muna da tarbiyya wadda muka gada. Ƙa'ida ne da malamin allo ya iya kiwo.
Mm.
Na'am.
Duk wanda yake kiwon dabbobi yana iya kiwon mutane.
Ƙwarai.
Dabbobi na faɗa, ya
Mm.
Sosai ma.
san wanda zai sulhunta tsakanin dabbobin shi.
Mm.
Malamin da yana noma, ya yi mu'amala da maciji, ya yi mu'amala da kunama, ya yi mu'amala da zaki, Ya haɗu da kura, ya haɗu da wani iri.
Mm.
Tare da haka kuma sai ya zan sun samu tasu tarbiyya irin za su tabbatar da wato nutsuwa ta mutane.
Na'am.
Za ka samu malami abin da yake ƙoƙari ɗaliban shi kullum su haddace Alƙur'ani, su fahimci menene Allah ya ce.
Mm.
Ba su da wasu buƙatoci na son
Mana a karatun zaure ana karanta Ta'alimul Muta'allimi da dai sauran littattafai da suke koyar da ƙwarai da gaske.
yawwa, muna da education namu na kanmu.
Na'am malam.
Haka ne ko ba haka ba? Ga abin da zai koya ma ƙoƙari, ga ta hanyar ɗa'a, ga yadda za ka yi kaza.
Haka ne malam. Eh. Na'am. Sosai.
Har ma babi mai ta'alimi ya sa game da abokin da za ka zauna da shi.
Zauka da shi.
To kai ne mai ladabtarwa, an ɗauko mugu an haɗa da wanda ba mugu ba wuri ɗaya.
Mm.
Malami ya jaye shi bai san mugunta ba, bai san wani abu. Wani ɗan birni ne ma bai taɓa rayuwa ƙauye ba, an kawo mishi ɗan ƙauye, ya zai yi da shi?
Wallahi sai yanda
Gaskiya.
Kaga wannan abu ne wanda ya kamata a ce wato ana lura da shi sosai da sosai.
sosai.
Mm.
Wato kada wajen takaicin wasu malamai ya sa a yanke hukunci wani ɓangare ɗaya abu wani ɓangare ɗaya.
A wani ɓangare.
A'a, wato gidajen ladabinmu yana da buƙata ko ina. Malamin da zai ladabtar,
Mm.
Mm.
na je wata makaranta wata rana, makaranta allo, na samu wasu yara da mari har ya kama musu ƙwauri.
Mm. Na'am.
To malamin ya girme ni amma ɗalibina ne.
Mm.
Na'am.
Sai nake ce mishi wayannan yaran ka sake su. Sai ya ce to kai ka ce a sake ni, ce ne nace a sake su. Babu hanyar da za ka bi sai ka twale musu ƙafafu.
Gaskiya.
Duk ƙwarewarka da karatu kai baka san yanzu hanyar da za ka bi ba sai ka yi musu. Ya ce wallahi malam ko na sake su ƴan ubansu ya zo sai ya ce in sake ɗaure su. Na ce ka sake su. Ƴan ubansu ya zo ka ce wani ana ce mai sami naka
Mm.
Mm.
ga da kake da shi, shi ya ce a sake shi. Ba haka ake yi ba.
Gaskiya ne.
Ya yi ƙoƙari ya zaunar da su kusa.
Mm.
Ya zaunar da su kusa da shi ya bar nisanta.
Da hikima.
Mm.
Hikima ake sawa ai.
Na'am.
Mm.
An samu wani malami a garin Kaduna, ba sai na faɗi sunan shi ba.
Mm.
'Yan wiwi yake shiga cikinsu ya zauna. Shi ma ya murɗa abin gan na wiwi, ba sha yake ba, hure shi yake yi. Ta haka ya samu 'yan wiwi da dama suka fahimci sunna, suka gane abin da ake nufi. To amma mutum ne kullum ya zo ya yi course, bai je ya karanci criminal offenses ba, in ma ɗan boko ne ƙila an ce ya je ya yi yana ɗan sanda ne ko wani iri ko
Na'am. Mm.
Mm. Ɗan sandan kula da gidan yari da
SSS haka.
Eh.
Ka gani?
sauransu dai. Mm.
Akwai azabar da za ta sa ko da yaro zai hito gidan yari ko da mutum zai hito gidan yari ya lalace.
Mm.
To yanzu magana ce ake yi ta yara waɗanda ake kai makaranta, kaga an ɗaura yaro ga hannu, hannun ya ruɓe,
Mm.
Ya ruɓe.
Mm.
wai hannun ya ruɓe ya kai a yanke, malamin bai damu ba.
Na'am.
Kaico.
To irin wannan malami in an ladabtar da shi shari'a ta yarda.
Mm.
Na'am.
Idan an zarge shi shari'a ta yarda. Amma bai dace saboda yawwa akan mas'uliyya ta law of tort, zai shiga under law of tort ko ba haka ba,
Yana da mas'uliya ta kasiriya kuke ce mata kuma? Na'am. Na'am.
Mm.
sai a yi mishi hukunci akan wannan.
Mm.
Amma saboda shi sai a ce duka malamai haka suke.
A'a ina.
A'a, ina.
Yanzu kamar tun da duk musulmai nake, idan na je na yi sata shikenan kai ɓarawo ne?
A'a.
Bai dace a yi haka ba.
Sosai ma.
Kaga kenan abin da aikin gwamnati yanzu, Malam Umar,
Mm.
Mm.
idan tana son ta magance waɗannan wurare sai ta samu ƙwararru waɗanda sun san tarbiyya, sun san ilimi na addini, kada fa a ɗauko yawwa waɗanda sun karanci psychologist sosai da
Na'am. Mm. Har da psychology malam, su sanin halayyar ɗan adam. Mm. Mm.
Mm.
duk wasu abubuwan da suka shafi wato nau'i na tarbiyya da rayuwa da ƙwaƙwalwa da wani iri.
Mm.
A sa irin su cikin binciken irin waɗannan gidajen.
Na'am.
Mm.
Su ga gidajen da ya dace da irin yadda suke yi za su sai musu sai ne yayi.
Mm.
Mm.
Waɗanda suka ga bai dace ba sai a hana su.
Mm.
A shiga gidan yari.
Mm.
Gwamna ya sa wakilai na ƙwarai su yi bincike wani irin hali kuke fuskanta.
Mm.
Ana luwaɗi da mu, ana yi mana kaza kaza kaza, ana yi mana kaza kaza kaza.
Mm.
Su rubuta su samu shaida tabbatata, a samu evidence na ƙwarai.
Mm.
A tabbatar da an kama masu irin wannan, 'yan sanda ne ko malamai masu karantarwa
Mm.
Mm.
ko masu wa'azi ko ma wane ne.
Sosai ma.
Tunda duk 'yan ƙasa muke, duk zaman ƙasa ya haɗa mu kuma addini ya haɗa mu,
Mm.
Mm.
to sai a yi.
Na'am.
Malam Umar, in an yi haka.
Akwai wasu hikimomi da ake yi ɗaukan 'yan jaridu da suka ƙware a sa su su yi laifin ƙarya har a yanke musu zaman gidan yari, su ɗauko abin da bidiyo da komai su ƙaddama ma gwamnati don a gyara.
Gwamnati na iya haka, gwamnati na iya haka kuma ya halatta.
So in dai ka yi niyya haka. Ƙwarai da gaske, na'am malam.
Ya halatta ai yana cikin babin tsaro a samu wani da gangan ya je ya yi wani abu
Eh, ƙwarai da gaske. Eh.
Eh.
saboda ya samu damar shiga ta wani wuri ya je ya ɗauko ma gwamnati sirri.
Shiga ƙwarai da gaske malam. Sosai, sosai.
To sai ya zama mafi yawa mutanen mu ba su cika yin haka ba, sai in lokacin zaɓe ya yi mutum zai samu wani ya tura ga wani wuri ya ɗauko mai
Mm.
Don ya ɓata mai suna.
sirrin suwa an maƙiyan shi, suwa an masoyan shi.
Mm. Mm, gaskiya ne.
Wannan shine kusurin da muke samu.
Na'am, na'am.
Gaskiya ne.
Don haka gaskiya wasu malamai tarbiyyarsu ta wuce iyaka,
Na'am. Mm.
Na'am.
ba haka ake yi ba.
Na'am.
Na'am.
To
To kuma laifinsu kada ya shafi
sauran.
Sauran,
sauran malamai.
Na'am.
na'am.
Ina fata kun fahimce ni.
To malam, har yanzu dai na ji daɗin wannan bayani sosai, to sai mu dawo.
Eh.
Kamar malam a dunkule kana son ka ce akwai wasu babubbuka na koyarwa ko na wayar da kai da su 'yan kaɗan ɗin da suke wuce gona da iri da in aka ɗora su aka yi su ma abubuwan za su iya canzawa. So da yawa mun sani cewa duk garin da aka ce ko unguwar da aka ce an samu makarantar horo ko makarantar 'yan mari, to sai ka tadda dubbanta da ba wannan makarantar ba ce.
Eh.
Ba ta 'yan marin bace, ba ta horon bace.
Ba ta 'yan marin bace.
Mm.
Sannan wata ƙilma wannan ta fi arha wadda ba ta 'yan marin ba.
Wadda ba ta 'yan marin ba.
Dan shi ta ɗan marin an ɗaure sai ka biya kuɗin masu gadin shi, kuɗin masu kaza, kuɗin wanda malam zai sa ƙattai su lakaɗa mai duka da dai sauransu.
Duka.
Su a nan malam, su wa'annan bayan gwamnati ta yi wannan abun na tara masana da sauransu, shin koyarwa horo ya kamata a ƙara ba su malamin dan malaman abun ya tafi a zamanance, ko kuma a'a rufewa ya kamata a buɗe musu wasu daban misali?
To wannan gwargwado na nazari, ka san
Na'am.
Mm.
komai yana buƙatar tafsili, ba duka za a yi ba.
Na'am.
Wato lazimul mazhabi la yakunu mazhaban, kamar yadda yake ga alqawaid al-fiqhiyya.
Watan sakamakon da aka samu na binciken da aka yi. Na'am shi.
Mm.
Eh, an yi bincike an gano masu ga inda kuskuren ga inda ba kuskuren yake ba.
Mm.
Me yasa? Ai gwamnan Kaduna ya yi ƙoƙari, ai shi ma ladabi ne ya so yawa malaman da ba su iya karantarwa ba, ya so ya kore su duka.
Eh.
Na'am.
Wasu masana suka ga ya kamata dai a dai samu wani wuri, ko ba haka ba, a
Na'am.
Eh.
ladabtar da su. Wannan yana da kyau.
Na'am.
Amma in suna ladabtuwa, akwai wanda suna gyaruwa, amma akwai wanda ba su gyaruwa kuma.
Na'am.
Sosai.
To don haka su ma wayannan wayanda aka ga alama in an ba su tarbiyya suna karɓar tarbiyya, to alhamdulillah sai gwamnati sai ta tarbiyyantar da su yadda ya
Mm. Na'am.
Na'am.
kamata.
Mm.
Wayanda kuma aka ga abin ba yayi, to gwamnati ta san kuma irin yadda za ta yi ta hana musu wannan aikin, ta yi ƙoƙarin samun musu wani ɓangare wanda ya fi dacewa.
Na'am.
Ni bana kafin in dawo ga azumi,
Mm. Na'am malam.
Mm.
na an ƙara azumi an yi sallah, amma cikin kwanakin sallah na je ina ban kwana da wasu dattijawa saboda zan dawo Sudan.
Mm.
Mm.
Na je gidan wani bawan Allah wanda ma tattaunawa mu har tasa na taɓa baku labarin wani bawan Allah ya bani gida.
Mm.
Mm.
Ƙwarai. Na'am.
To wannan bawan Allah,
Allah ya saka mai da alheri. Na'am.
Allah ya saka mai.
Mm.
ko da na je na samu wani yaro yana tarbiyyantar da yara, yana cewa kai me yasa kuke irin wannan abubuwa, ba su da amfani, kaza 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 kaza.
Mm.
Na ga ya hau gidan, ya gyara wayoyin gidan, ya gyara wasu abubuwa sosai. Ya zo nan gaban baban nashi ya durƙusa ya ce baba to an ƙara kaza yanzu saura yaya, saura me?
Mm.
Ni ban san shi ma yaron ba.
Mm.
To bayan an yi nisa kowa ya watse, sai mahaifin yaron ke ce min ka ga yaron ga? Na ce eh. Ya ce wallahi ya yi min abubuwa waɗanda ban san iyaka ba. Satar 10,000, 50,000, 100,000, manyan riguna in na ɗinka sai in zo iske an sace kuma ba wanda ya shigo.
Mm.
Na'am.
Da na gane shi ne, ya ce sai na samu wani cewa da wani mai kuɗi wanda shi ma ɗan shi ya kangare.
Mm.
Mm.
Ya ce sai na ce ya kai da ɗanka wanda ya lalace na? Ya ce Kano na kai shi wata makaranta kaza.
Mm.
Na kai shi can an ladabtar min da shi, alhamdulillah yanzu ya dawo ya fi kowa kirki cikin yarana.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ya ce to wannan yaron da ka gani Mallam Saminaka, shi ma wannan makaranta aka kai shi.
Mm.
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 Yanzu ga yanan kirki na rasa ma wadda zan ce ma Allah saboda bashi Allah ke bi na naka gani ya ƙara bi na mai yawa
Allah.
Na'am.
saboda yaron ya yi kirki.
Na'am.
To kaga wannan kenan akwai makarantun na ƙwarai, ko ba
Mm.
Eh, akwai
haka ba?
Gaskiya
sosai ma.
To tun da haka ne gwamnati ta lura da irin su, ta ƙara taimaka musu
ne malam. Mm. Mm. Na'am.
Na'am, na'am.
don aikin ta ne suka ɗaukan mata.
Na'am.
Sosai ma.
Wayanda ta sama ba su iya ba, ta samar musu wanda za su koya musu.
Mm. Na'am.
Mm.
Idan ba ta da sarari ta hana su, don daf'ul mafasidi aqwa min jalbil masalihi, musamman idan aka samu ɓanna ta fi gyara yawa
Mm. Mm. Mm.
Mm.
ko kuma sun daidaitu. Da dai an samu gyaran ya fi yawa,
Mm. Nan toshe ɓannar su aikin. Na'am.
Mm.
to wannan in gyara ya fi yawa sai a irtikabu wannan a hau wannan saboda ɗan abin da ya
Ka'ida ta usul malam kan mu ja da nisa.
Malam, a duba ga maganan abin da ya shafi iyaye har ya kai ga matakin kai yaro wajen horaswa.
gaskiya ne.
Akwai wasu iyayen za ga in sun kai yaro ya ba su wahala, sai su cire tsammani daga gare shi. Sai ga mutum ya kai yaronsa gidan horo shekara 2, shekara 3 bai ma sa ido ya gan shi ba. To wani irin kiraye za ka yi wa malam za ka yi wa iyaye masu irin wannan halin da gaba ɗaya fidda tsammani akan yaro?
Ba shakka Malam Umar ya sako wannan, ban san wanda an kai na ɗage da amsa wannan tambaya ba, ai haƙuri.
Eh, ba komai malam, ba matsala. Ba komai malam, faddal bismillah.
Ba shakka akwai kuskure ga iyaye.
Na'am.
Mutum ya shekara 2 bai ma san inda ɗan shi yake ba, yana wurin tarbiyya.
Na'am.
Idan makaranta ce ta sa tsari, dan yana yiwuwa makaranta ta ce to ga doka,
Mm.
Mm.
kada mutum ya kawo mana yaro ya ce zai zo.
Mm.
A wannan dokar kuskure ce,
Na'am, na'am.
Mm.
saboda ai mantar da yaro abin nan iyayen shi ne.
Iyaye gaskiya ne.
Na'am, na'am.
A yi ƙoƙarin ai duk abin da za a yi da kotu da gidan 'yan sanda da gidan SSS da wani iri duk an yi su ne don maslaha.
Mm. Mm.
Na'am.
To tun da an yi su ne don maslaha, to yaro in ba ya zan yana cikin wanda suka sababar da fasadan fil ardi ba,
Mm.
Mm.
to baya cikin wanda ya cancanta a ce an kore su ga ƙasa kwata-kwata, ba ma ga ƙasa ma a ce an raba su da iyayensu kwata-kwata, wannan kuskure ne.
Mm.
Na'am, na'am.
Amma wanda ya yi laifi wanda yake fasadan fil ardi, abin na iya kawo lalacewa ƙasa gaba ɗaya, ya aikata jarimat,
Mm. Mm.
Mm.
to wannan shine ake wa wannan.
Na fahimta.
Don haka na haɗu da wasu yara a nan, na je Madani wata shekara,
Mm. Mm. Na'am.
Na'am.
sai na haɗu da wani yaro yana gani na sai ya kama nafila.
Bayan ya ƙare sai ya zo ya ce, "Malam, ai ina jin kai ne ake cewa Malam Saminaka." Na ce eh.
Na'am.
Ya ce wallahi ni ɗan gidan minista wane ne. Wallahi ka ji kaza kaza. Ɗaya daga cikin ministocinmu na Najeriya.
Mm. Kuma da gaske ne ɗin.
Kuma da gaske ɗin ne.
Na'am. Mm.
Sai na ce kai me ya kawo ka nan? Sai ya ce karatu nake. Na ce wace jami'a kake? Ya ce ai halwa yake.
Mm.
Na ce halwa fa? Ya ce eh. Na ce wace sura kake? Ya ce iza shamsu yake yi.
To fa. Wai, dai an hau jirgi.
Iza shamsu eh. Na ce baka yi karatun boko ba ne? Ya ce eh, na yi karatun boko. Na ce ka gama? Ya ce a'a. Ya aka yi baka gama ba? Ya ce to ka san iyayen namu wahala kai gare su.
Mm.
Ina can ina karatu na ya ce wai sai a dawo da ni nan wai ban da kirki. Na ce wace ƙasa kake karatu? Ya ce ƙasar Rasha. Wane gari? Ya ce Moscow.
Wai.
Moscow fa.
Mm.
Daga Moscow.
Kuma ɗan minista ne, kuma ministan wannan lokacin shine minista a Najeriya, ba dai sai na faɗi ko ina abin gan
Mm.
Na'am, na'am.
Eh.
yake ba. To ina nan kuma sai ga wani yaro ya shigo, shi ma ya ji an ce na zo. Ya shigo da shadda ta Najeriya.
Mm.
Da jin yadda na ji yana pronunciation na Turanci, yana Turanci.
Mm.
Sai na ce kai zo. Ya matso kusa gare ni, na ce kai ɗan wane ƙasa ne? Ya ce ni ɗan Najeriya ne. Wace jiha? Ya ce kaza. Kada in faɗi jiha ya gano.
Na'am, faddal malam, na'am.
Ina fatan muna tare.
Mm.
To sai nake ce mashi ya aka yi ka zo nan?
Na'am, na'am.
Ya ce wallahi bai san wanda an kai ba illa baban shi ya kawo shi. Na ce wace jami'a kake karatu? Sai ya ce ai halwa yake, wato daji yana can an kai shi wajen.
Mm, ai wajen an bashi allo.
Mm.
Na'am.
To irin waɗannan ɗalibai, waɗannan yara kai su wajen malaman zaure cin mutuncin malaman zaure ne.
Mm. Na'am, na'am.
Mm.
Yaya za a yi sai an kai ma yaro wani wannan yaron na Moscow har cocaine yana amfani da ita, na samu labari.
Wai.
Mm.
To ya za a yi malamin da bai da naira 5, bai da naira 10, sai da ƙyar ya samu abin da zai ci. Ɗiyan nan in an kawo bai da albashi, gwamnati bata damu da bashi albashi ba.
Sosai.
Iyaye ba kulawa za su yi da shi ba. Ya za a yi irin wannan yaron ya gyaru?
Na'am.
To shi ne sai yaron ya same ni yana ce min ai kaza kaza, an ɗauko labarin hirar lalacewa yara, don ina tara yara ne ina musu faɗa,
Mm.
Mm.
ina ba su ga irin abin da ya kamata.
Na'am.
Sai yake ce min ai yanzu haka malam ka ga Malaysia ta ma hi Ingila kyau. Na ce kai ka taɓa zuwa Ingila ne? Sai ya murmushi ya ce malam, malam, malam ni fa Ingila an ka haife ni. Na ce a kai yanzu Ingila? Ya ce duk abin nan jama'a gidanmu suna can. Na ce to ka taɓa zuwa Malaysia ne da ka yanke hukunci? Ya ce ai daga can aka ɗauko ni. Shekara nawa ina tare da wani cikin ɗalibai 'yan uwa da muke tare da su, ɗalibi na ne Abdulmalik Ƙara, ya kasan shi.
Mm. Na'am, na san shi malam.
Sai ya ce eh, ina shekara ta uku. Sai Abdulmalik ya ce to baka da kirki duk yadda an kai.
Mhm.
In dai har ka kai shekara ta uku saura shekara ɗaya ka gama digiri, kuma babanka ya ɗauko ka ya kawo ka nan.
Ka gama digiri. Na'am.
To kuma ya dawo da kai nan. Kuma gashi ya ce bai son ma ka zo, don ba su ma son iyayen sun haida son ma a ba su nan.
Gaskiya ne.
Ba su son ma don Allah su gane su
Mm.
Mm.
saboda wai bala'i za su ja musu. To irin wanda uban shi bai iya gyarawa yana tsoron shi, ya za a uban wani ya gyara shi?
Na'am.
Ka san da irin son da kake wa ɗanka ya fi ƙarfin son da baban wani ke wa ɗanka.
Mm.
Sosai ma.
To ya za a yi kai yaro ya buwaye ka za ka kai ma wani shi bayan ka riga ka lalata shi?
Mm.
Don haka aiki ne yanzu na gwamnati
Na'am.
Mm.
ta tashi ta yi bincike da gidajen yari da gidajen ina, ko da wani lokaci idan an kawo gwamna ko shugaba ko na ina ne, ko ga tsarin gwamnati ko ga tsari na gamman,
Mm.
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 ƙa'ida ne shugaba ya dubi duk wata ministry
Mm.
Mm.
ya rawaya ya ga me ke gudana ciki na ƙwarai ya tabbatar da shi, me
Mm. Na'am.
Sosai ma.
ke gudana ciki wanda ba na ƙwarai ba ya tabbatar da shi. A shari'ar musulunci in an naɗa mutum ya zama jagora, inda ya kamata ya fara bincike, inda ya ko ina bala'i da wahala.
Mm. Na'am. Na'am.
Na'am.
Ina ne ya ko ina bala'i da wahala? Gidan da mutum yake ɗaure. Ɗan adam bai son ɗauri, ɗan adam yana son ya tashi ya biɗa da kanshi, ya je gidan yari da kanshi, kuma kada ya je irin ziyarar nan ta minti 5 ko minti
Sosai ma. Sosai ma.
Mm, da a haska ma jarida shi kenan.
15 kurin ya shi kenan ya fito.
A haska mai haska jarida kawai.
Mm.
A'a, ya yi ƙoƙari ya bincika saboda babu
Mm, wancan bashin ₦3,000 ya sa aka ɗaure mai shekara 15.
Na'am.
Wancan, eh haka dai.
ka gani wani kan ₦1,000 ne, wani sawun ɓarawo ya taka an ɗaure shi.
Mm, mm.
Duk ya kamata shugaba ya yi ƙoƙari ya bincika ya duba.
Mm.
To amma wannan sai ka ga ba a cika damuwa da shi ba, sai a mai da shi kurun ga malamai
Mm.
Mm.
na zaure a ce ai jahilai ne, kaza kaza kaza,
Jahilai ne.
Na'am.
menene menene da sauransu.
Malam, a matsayin ku na masanin doka, masu kallo, banda malam kasanto shi malamin addini, malam ya daɗe ya ɗauki shekaru na bincike akan abin da ya shafi doka da oda. Malam, ɗazu kamar kana mana ishara kan cewa hasu kansu masu tsaron gidan kurkukun ba kowa ba ne yake da ilimin sanin doka ko kuma ilimin tatsan bayani daga mai munanan laifuka ko kuma ilimin ladabtar da shi.
Eh, ba shakka.
Malam, su kansu kenan akwai horo da suke buƙata a ƙara ba su, ba wai kawai an ba mutum uniform ya zama ganduroba ko jami'in kula da gidan prisoner shi kenan ya.
Kuskure ne a ɗauki mutum gandireba kawai a sa shi.
Na'am.
Kuskure ne ga hukuma ta ɗauki wanda bai dace ba ta sa shi wurin da ba wurin aikin shi ba.
Mm. Mm.
Dole ne ka zama qualifying ɗin course ɗin da ka karanta, ka zan ka ci shi ka iya, kuma ka je ka yi attachment, in ɗan attachment ne ko masu practical, in masu
Mm.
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 practical ne, ka je ka yi practical ɗin abin da ka karanta ɗin nan a gani. In ma baka iya ba a koyar da kai, sannan a yi ma gandiroba a ban ma 'yan prison ka kula da su.
Na'am.
Mm. Watan.
Amma baya yiwuwa mutum na kula da 'yan prison yana shan wiwi kuma an kama 'yan wiwi an tsare ciki.
Mm. Wallahi malam.
An tsare shi.
Ba yiwuwa mutum na kula da gidan 'yan prison yana zina kuma an kawo shi wurin 'yan prison an haɗa shi. Ba yiwuwa mutum na liwaɗi kuma a ɗauke shi gandiroba a sa shi wajen waɗanda suke duk su ma ga liwaɗi ana yi cikin wuri.
Mm. Mm.
Ya za a yi gwamnati ta ji daɗin yadda take so? Don haka gaskiya suna da buƙata a ladabtar da su, kuma ya kamata a samu wani salo na 'yan jaridu
Wai. Mm. Na'am.
Mm.
su rinƙa shiga lokaci bayan lokaci kamar wadda malamai ke shiga suna nasiha.
Mm.
To 'yan jaridu su samu lokaci su ma, saboda yana daga cikin tsari na jarida.
Na'am. Mm.
Don jarida amana ce, Malam Umar, ku yi haƙuri da Allah.
Haka ne malam, ai a faɗa mana gaskiya in ta zo kan kowa malam a faɗe ta
Ko ba haka ba?
Sosai ma.
muna buƙata.
Jarida amana ce. Me yasa amana ce?
Na'am. Mm.
Ka yi alkawarin za ka rinƙa hitowa da labarai da ke faruwa cikin ƙasa na alkhairi ko na sharri ka faɗi don gwamnati ta ɗau mataki akan ɗaukan na ƙwarai da kuma magance waɗanda ba na ƙwarai ɗin ba.
Mm. Mm. Mm.
To don menene 'yan jarida ba su komi illa bincike gidan sarki, ya kai ka hau mulki, lokacin ya kake gani gwamnatin kake ci gaba da kaza kaza kaza, a je a tambayi wannan ya kuke ji wurin da'awa in kuna wa'azi, ko a je a ce ya kaza kaza kaza.
Na'am malam. Mm.
Amma wurin da bala'i yake a ce kuma 'yan jaridu ba su da damar shiga su binciko, wannan sai za an bar wurin.
Makaucewa suke da gangan malam.
Ya kamata 'yan jaridu su rinƙa shiga gidan yari su zaƙulo labari, su tabbatar da labarin za su ciro ya inganta, don shine aminci ga ɗan jarida.
Eh. Mm. Na'am.
Kada ɗan jarida ya kuskura ya ciro labarin da yake ƙarya.
Mm.
Kafin a ɗauki labarin shi in yayi ƙarya yana iya ɗauko labari 100 a yi watsi da su. Shi yasa haɗari ne ga ɗan jarida kuma ya ɗauko labari wanda yake na ƙarya
Gaskiya ne. Mm.
Na ƙarya bai
Wato,
ya je ya kawo, aibi
duba
malam, na'am.
ne babba gidan jarida wallahi.
Malam, abin da 'yan jarida suke wani lokaci na cewa sai wanda suke sa ran zai ba su na goro sai su je su yi hira da shi.
Na'am, na'am. Mm.
Wanda yake da buƙatan a faɗi buƙatar shi a duniya amma ba za a samu komai ba a tsallake shi ma wannan kure ne akan ku.
Shi ma kuskure ne shar'ance, hukumance, kuma ga kai kanka. Kai kanka dan yanzu an samu ɗan jarida wanda ya sadaukar da kai, za
Zub da ƙima.
Mm.
ka ga irin alkhairin da zai samu, sai ka gan shi kamar wani Tafawa Balewa ne Allah ya sake halittawa kuma.
Sosai ma haka ne. Sosai ma.
Haka aikin jarida aiki ne na lada, kada
Tabbas haka ne malam.
Na lada.
wani ya ruɗa ka ya ce ai ba dirasa islamiyya kake yi ba. Idan bai hattara ba aikin ka zai hina shi ma lada.
Eh.
Dan kai kana yi ne akan duniya gaba ɗaya, kana
Sosai ma.
Gaskiya ne.
ƙoƙari ne akan gyara gaba ɗaya. Shi kuma ƙila in ba Allah ya tsare ba wani masallaci zai samu ya riƙe in ya iya fa, in ma bai iya ba ma ƙila ko wa'azin ma ba a samu yi.
Mm, shi ma fa. Wai.
Don haka musulman mu su yi ƙoƙari su yi karatu na jarida, su yi karatu na mi, amma dan Allah in za a sa ɗan sanda
Mm. Mm.
Mm.
a san yana da tarbiyya, ya karanci psychology sosai, ya san halin mutane, ɗabi'o'i, ya
Mm.
Mm.
san yanayi na tarbiyya da wani iri, da na jami'ai na
Mm. Yes.
SS.
SSS da na 'yan EFCC ake cewa da ko ma na NCCC ne, a
Mm. Mm. Eh. Na'am.
Mm.
Yes.
tabbatar da an samu waɗanda sun iya a sa su wurin da suka dace. Waɗanda ba su iya ba su yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Akwai wasu aiki,
Na'am.
Sosai ma.
wasu aikace aikace na abin nan.
Na daban su yi. Malam, wannan ya kai ni ga wata gaba da duk da ya kamata a ce mun ɗan bar malam ya huta.
Eh.
Mm.
A gaɓar ita ce a wasu ƙasashe a cikin bincike da ake yi na ƙwaƙwaf akan tafiya gidan yari, aka bincika idan mai kuɗi ya zo akan iya saida mai ɗakin da yanda ka san a gidan shi yake da falo mai kujeru. A malam har suka gano cewa wasu lokuta akan haɗa kai da su jami'an tsaron a riƙa cinikin kayan ƙwaya da kayan barasa. In na fahimci abin da malam yake so ya ce mana shine rashin saka masu cikakkiyar tarbiyya, rashin saka waɗanda suka dace a matsayin jami'ai da za su kula da wajen shi yake kawo haka. In an samu jami'ai jajirtattu hakan ba ma zai faru ba kenan.
Ko shakka babu. Yanzu misali in na kama suma ban yi laifi ba.
Mm.
Eh.
A Borno State akwai ɗan sanda ana ce mai Abba Kyari.
Na'am malam. Mm. Mm.
Na'am.
Abba Kyarin kala kala ne, amma na san dai ɗan sanda ko ba haka ba.
Na'am malam. Ƙwarai da gaske. Amma yanzu mun yaye su da muka raba Borno biyu shi mun tura shi Yobe.
Tunda kamar yauwa. Kun tura shi Yobe?
Mun tura shi Yobe yanzu ai.
Ai kun yi asara to ba ku.
Malam, ai har yanzu ita Yobe ƴan mu ce.
Yauwa to yayi na ba laifi wannan.
Yanzu shi jika ne malam. Na'am.
Na'am.
To ka ga wannan ya samu yabo mai kyau kuma
Gaskiya ne.
Sosai ma.
ana ganin ayyukan shi da yake yi.
Mm.
Mm.
Sannan 'yan sandan da ke tare da shi duk suna ƙoƙari sosai da sosai.
Mm. Haka ne malam.
Sosai ma.
Akwai wasu kuma waɗanda ko ba su ba, akwai waɗanda suna nan ɓoye, ka san ba a cewa duniya
Mm. An ta
An
gaba ɗaya an tafi gaba ɗaya.
ƙwarai da gaske.
yauwa sosai ma.
To ka ga irinsu yanzu ne da baya aka fara zaƙulo irinsu masu
Mm. Mm.
Irin su na'am.
jajircewa.
Ga aiki
Na'am.
Mm.
waɗanda ko da za su mutu za su yi aiki ne wajen ci gaban ƙasarsu,
Mm.
Na'am.
Ƙwarai.
su ga ƙasa ta ci gaba,
Na'am.
Mm.
tattalin arzikinta ya hauhawa, ɓanna ta ragu,
Na'am.
Mm.
miyagu sun ragu, masu gyara sun ƙaru, masu taimakawa sun ƙaru.
Mm.
To duk irin waɗannan abubuwa in an same su, gidan yari ba zai lalace ba.
An samu babba na ƙwarai.
Kuma ga tsari, Malam Umar, wanda aka kai gidan yari ana sa ran ya hito ne ya tsarkaku.
Mm. Na'am malam.
Mm.
A samu malamai su koya mai Ƙur'ani in ba ya da.
Mm.
Mm.
Na'am.
Idan jahili ne, a koya mai karatu na boko da iya rubutawa da iya karantawa. Ya hito yana da addini da karatun zamani.
Na'am.
Da sana'a malam
Da
Da
ya
sana'a a
sana'a.
koyi ɗinka hula da ƙwarai.
koya musu, a za akwai teloli ƙwararru a samar da su.
Na'am.
A samu kuma likitocin da ke kai musu ziyara ko da wani lokaci don a gane mai lafiya
Mm.
Mm.
da wanda bai da lafiya. Kada wani ya ɗauki wata cuta a bashi cikin lafiyayyu ya je ya liƙa ma wasu.
Na'am.
Lokacin da zai liƙa a wannan lokacin wani ya ɗauka ran nan zai fita, sai ya hito ya watsa ma duniya.
Ya watsa mutane suna.
Duk waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce hukuma ta tsaro ya kamata.
Malam eh na'am. Yanzu malam haɗa mutum 80 ɗin na a ɗaki ɗaya da ake a wasu gidan prison da sauransu saboda ba masu gata ba ne su.
A ɗaki ɗaya ko 40.
Can kuma akwai mutum uku ɗaki guda duk kusan
Mm. Ɗaya ma ana samu.
Wannan duk cin amana ne, kuma ya nuna kamar to ba tribalism za a ce ba, tunda ba ƙabilanci ba ne.
subhanallah. Eh to eh.
Kawai shi dai son zuciya ne kawai, selfish ne kawai,
Rashin dai babba na ƙwarai. Na'am.
Mm.
wane kawai son kai ne kawai. Wato an fifita wasu akan wasu. Abinda ake ƙoƙari ƙasa ɗaya, jama'a ɗaya, haƙƙi ɗaya, dukiya ɗaya, menene menene ɗaya, ba haka abin yake ba.
Na'am.
Wannan rubuce ne amma ba aikace ba.
Na'am.
Malam,
Don haka Allah ya ba gwamnatocinmu ikon gyara. Na'am.
Malam, mun koma ga abun da ya shafi yara ƙanana wajen tarbiyya.
Na'am.
Wajen yawan azabtarwa ko da duka yana da wani fa'ida ko kuma yana da tasiri wajen ladabtarwa?
Yaro kullum duka in an saba mishi da ita ya tashi da ita, shi kenan baya komi sai an buge shi.
Na'am.
To.
Duk abin da aka saba ma mutum da shi, to da shi zai tashi.
Na'am.
Duk tsawar da aka mai bari kakkai ba zai ji ba sai an yi wannan bugun.
Ba zai ji ba sai an yi duka.
Na'am.
Don haka ya kamata iyaye da masu tarbiyya, dan an zan yanzu za ka ga wani ya ce ai karatun mata baya da kyau, kamar malamanmu na zaure da nake kariya, to za ka ji su ma suna nasu matsala.
Mm. Na'am, na'am. Na'am.
Za ka ga 'yan mata kuma su ma ana kai musu suna tura su wajen bara.
Na'am.
Su ba su yarda mace ta je ta yi karatu ba, suna gudun ta yi zina.
Eh.
Amma an kawo musu 'yan mata almajiranci kuma suna tura su su ɗaya su je su yi bara.
Na'am.
Shi kuma an ƙi cin biri an yi mai kuma.
An ci dila ko.
Ina ne an kai sa ran ɓanna ta samu.
Wallahi.
To kuma sai ka ga yarinya ta zo ta laɓe gidanka, menene? Wallahi an ce sai ta kawo kaza, in ba ta kawo kaza ba kaza kaza, kuma da ta je duka ne.
Mm. Za a azabtar da ita. Duka. Mm.
To in yarinya ta saba da duka sosai da sosai, to ko auren ta kai ka auro bala'i, kana ganin ka auro wani iri.
Mm. Na'am.
Don haka masu bin yaro komi sai an buga, komi sai an buga, komi bugu, komi bugu.
Duka. Mm.
Wannan baya cikin tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar.
Na'am.
Ai Anas ya yi hidima gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shekaru da dama har yau ban taba aikata wani aikin da manzon Allah ya ce dan me ka yi kaza ba, ko abin da ban yi ba dan me baka yi kaza ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ban taba ganin ya bugi kaza ko ya yi kaza ko ya yi kaza ko ya yi kaza ba. Kai akwai yaron ma da ke cin abinci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kanshi yake ba da labari ya ce hannuna ke yawo cikin akushi.
Na'am, na'am.
Manzon Allah bai ci gaban ka, bai mare shi ba, bai buge shi ba. In kun lura Malam Umar
Mm.
Sallallahu.
sai ya ce ya gulamu sammillaha, ka ce bismillah, wa kul bi yaminika, kuma ka ci da hannunka na dama, sannan wa kul mimma yalika,
Na'am.
Allah.
Na'am.
ka ga wanda ake yi.
Na'am.
Na'am.
Don haka don Allah iyaye, in Allah ya baka ɗa sai ka gode ma Allah, ka kula da shi sosai, da abincin shi da abin shan shi da uwar shi.
Na'am.
Sannan wane ne abokin shi?
Na'am.
Abin da ka same na kallo alkhairi ne ka same ya kalla ko sharri?
Mm.
Na'am.
Ka lura inda ake zuwa da su wajen wasa na ɗebe kewa, wajen wasa na ɗebe kewa akwai alkhairi ciki ko sharri?
Na'am.
In ka lura ka gane akwai sharri ciki sai ka hana su.
Na'am.
In ka lura kuma ka gane babu akwai alkhairi ciki, shikenan sai a ci gaba.
To ba su su je. Na'am.
Na'am.
To wannan shi zai sa a ci nasara. In ba haka ba to gaskiya Allah dai ya sa mu gyara, Allah ya
Allah ya saka da alheri. Malam Allah ya saka da alheri. Amin amin.
Amin malam, Allah ba mu
taimaka mana.
Allah ya ba mu ikon
ikon
Wayannan su ne.
aiki da wannan
da
Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ƙara muku rufin asiri.
abu da kuka karantar da mu. Amin amin.
Amin, amin, amin.
Bahaushe ya ce laifin daɗi ƙarewa,
Masha Allah.
Na'am.
amma gaskiya malam ya fito mana da wannan matsalar kuma an yi fashin baki akan ta, sai kuma mun sake haɗuwa da malam akan wata matsala ta gaba.
Sosai ma.
Masha Allah.
Kusan za mu tafi ga abunmu da ke kan fefe, ina jin kalmomi ne har yanzu dai masu ratsa zuciya daga Hambal daga ƙasar Ghana.
Na'am.
Matasanmu suna ta ƙoƙarin jin abin da malamai suke faɗa, su kuma sai su isar da shi da hanya irin ta zamani ƙwarai da gaske.
Ta zamani, na'am.
Bari mu ji shi kuma wannan matashi Malam Hambal me yake sanya isar ma 'yan uwa da shi.
Masha Allah.
Bawan Allah, ka mai da hankali akan rayuwan. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe ke sa amare amarya. Duniyan ba tabbas.
Inda ka samu kanka yau, ba lalle ne ka samu kanka nan gobe ba. Kana ji da kanka a cikin yalwa, ba lalle ne ka samu yalwan gobe ba. Rayuwan ba tabbas, kamar yadda mutanen da ke cikin rayuwan ba tabbas tattare da su. Yau shine abokinka, amma gobe sai ya zamo makiyinka. Yau shine masoyinka, amma gobe sai ka gan da shi ake yi don a da kai. Mutane da ban tsoro suke, ba tabbas. Munafukai sun bi sun mamaye ka, ka rasa meye gaskiyar rayuwa, sai wanda ya faɗi, sai wanda waccan ta faɗi. Bawan Allah, nuna kanka zuwa ga Allah, bari Allah ya nuna maka yadda tafiyar take. Lalle za ka san cewa ababen fa ba yanda idanu ke ganin su ba ne. Har hana kanka cin abinci kake yi, wai kana hana kanka bacci, wai kana hana kanka sakat, duk wai don mutane na cin bayanka. Wannan kayan wahalan tarkata suka zubar musu su dinga yin shi a baya, kai ko kana kallon gaba. Makiyi bayan da za ka yi sai ya kika. Wani zai kika saboda alherin da Allah ya baka, ya ta yi da Allah ba kai ba. Wani zai kika saboda irin yadda Allah ya sara maka tafiyanka, hatta inda kake tattaka tafiyanka sai wani ya kika, hatta sai yadda kake dariya wani sai ya kika kai, hatta huskanka yadda yake ko da mummuna ne kai wani sai ya kika a kai. Bawan Allah, magauci, makiyi, bayan da kai da shi sai dai shiryan Allah. Ci gaba da yi mai addu'a, yana yi a baya, kai ko kana kallon gaba. Bawan Allah, kakka zama munafuki, kana ce ma kowa munafuki, to kai fa lalle ka tabbatar kai ba munafuki ba ne. Manzon Allah ma ya san da wannan. Manzon Allah da ya fi ni da kai da su da kowa, sai addu'a yake yi, ya Allah, ya ho Allah, shi mai jujjuya zukatan bayi, Allah ka tabbatar da zuciya na inda ya dace. Manta da John Mahama, manta da Akufo-Addo, manta da 'yan siyasa, waiwayi kanka, gyara kanka. Idan ka gyara kanka, sauran mutane za su gyaru sabida gyaranka. Manta da kowa, duba gabanka, ka ga yadda rayuwar take. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe ke sa amari amarya. Za ka iya taku da za ka yi nan gaba ya zama ƙarshen rayuwanka. Numfashin da muke yi, abincin da muke ci, komai Allah ya riga ya takaita mana su. Amma ni da kai ba mu san yaushe ne ƙarshen abin da za mu yi ba, yaushe ne ƙarshen takun da za ka yi, wani lafazi za ka yi na ƙarshe. Bawan Allah, ni da kai duk ba mu sani ba. Ina za ka yi numfashinka ta ƙarshe ba ka sani ba. Wani abinci za ka ci na ƙarshe ba ka sani ba. Wa za ka kalli na ƙarshe ba ka sani ba. Ina za a same ka ka fari ka mutu ba ka sani ba. A'a, lalle ne ya kamata mu ɗau rayuwar nan fa a hankali. Kar ka ɗauke shi da zafi. Idan ka ɗauke shi da zafi sai ya kona ka. Ka zama mai saka-saki a cikin duk lamarinka. Kakka yi zafi da yawa, kakka yi sanyi da yawa. Idan ka yi zafi da yawa, zafin duniya zai ƙone ka. Idan ka yi sanyi da yawa, za a yi ba da kai ba. Yau ana yi da kai har kana wani jijji da kanka ne, kana ga idan baka nan ba a yi. A'a, rayuwan ko da kai ko ba da kai ba za ta ci gaba. Mutane nawa aka yi kafin kai wanda sun fi ka alheri? Mutane nawa aka yi kafin kai wanda sun fi ka mukami? Mutane nawa aka yi kamin ke bauyan Allah wanda sun fi ki kyau, sun fi ki shiri mai kyau, sun fi ki wanka mai kyau? Amma wai aji da kanki kike yi, kana ga idan ba ki unguwa fa ba za a shana ba, kin fi kowa wanka. Bauyan Allah, ki yi a hankali fa, za ki sufa. Duk huskokin nan da yanzu ya kwanta sai ka gan ya samu gututi, ya rarrame, ya shashshanye, ya yi rinkil, ya yi dimple. Sai ki yi a hankali bauyan Allah. Idan ba ki yi amfani da wannan dama ba, za ki ciza hannunki a lokacin da nadama ba ya da amfani. Waiwayi gaba, riƙe Allah, wasar da magauta, duba kan rayuwanka, gyara zuciyanka, kyautata ayyukanka. Allah zai maka albarka tun nan duniya alkiyama. Ni ne naku Hambal, salamu alaikum.
To masu kallo, mun saurari kalmomi masu ratsa zuciya daga bakin Hambal Ghana, inda yake ta tattauna, mai tattauna kan mai magana akan abubuwan mai magana akan rayuwa da kuma duba ga rayuwa da yau baka san gobe ba.
Wallahi kuwa. Mm. Mm.
Kar ga kana wani abu yau, kana mu'amalantar mutane da wani mu'amala, baka san gobe ya za ka kasance ba.
Sosai. Mm.
Kar ka yi mu'amala da wani ka walakanta shi, baka san gobe me zai kasance ma ba, baka san me ma ba duniyan nan.
Tabbas. Wallahi ko har yake cewa ma mutanen da suke ɗaukan cewa misali wane yana bibiya ta, wane zai min asiri, wane yana nuna min adawa, ya ce manta da su ka ci gaba da rayuwarka. In ka biye wa mutane za ka ma iya kasa cin abinci. Ka sa Allah a gaba cewa zai iya maka maganin damuwa.
Abinci sosai ma. Sosai ma.
Sai abin da ya rufe ma ƙannenmu mata da shi cewa kada kyan Ya mace ruɗe ta cewa ta fanɗare ta ƙi bin Allah, wannan fuskarta da take gani wata ran za ta zo ta yi ko matse, za ta kasan Hausa tana ban wahala.
Ta fanɗare ta ƙi bin Allah. Za ta motse ta tsufa. Wallahi.
Amma dai ya ce yau da gobe mai sa amarya, wata ran dai za ta tashi daga wannan kyakkyawan ta koma yamuna sarkin muni, ko ma da kyan amma kuma ya ragu da dai sauransu.
Yau da gobe dai yake magana a kai. Yamuna sarkin muni. Ya ragu sosai ma.
Allah sa mu faɗaku da irin waɗannan kalmomi masu ratsa zuciya, sannan Allah sa mu amfana da waɗannan abubuwa da ake karanta mana.
Amin, amin. Amin.
Yanzu Malam Bashir, me muke da shi a gaba?
To yanzu za mu garzaya kan zangonmu ne na kimiyya da fasaha.
Tare da Ahmad Ishaq.
Ahmad Ishaq babban injiniyan mu kenan. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
To,
Barkan ku dai, assalamu alaikum.
injiniya, yau me za mu duba ne a kan harkar
Kimiyya da fasaha.
kimiyya da fasaha?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Salam.
A yau na zo muku da wani abu ne kusan zan iya cewa sabo, kusan ba sabo ba, wani abu da ake ce ma endoscopic da kuma laparoscopic.
No. No.
So kamar always ko da yaushe maganar da muke yi kimiyya da fasaha, kimiyya da fasaha, muka ce za a zo wani matakin da kimiyya da fasaha sai ta ƙwace komi na duniya cikin kashi 100 sai ta ƙwace wajen kashi 70 zuwa 80.
No.
To kuma gaskiya ta fara yi.
No.
Yau mun zo da wani abu wanda ana amfani da shi a asibitoci da yawa wanda kusan sabo ne.
Na'am. Mm.
A da idan za a yi tiyata ko kuma za a yi wani abu akan farka mutum a mai wannan tiyata ko wani abu.
Mm.
Wanda a da misali kamar in za a mutum kamar tiyata a bayan shi na spinal cord, kusan sai ana yanka mai jijiyoyi da sauransu.
Mm. Mm.
Wanda bayan an gama mai aikin kafin ya gama jinya wani lokacin yakan ɗauka lokaci mai tsawo yana jinya.
Na'am. Na'am.
To amma sanadiyan zuwa irin wannan abubuwan ba a buƙatar sai an yanka wannan jijiyoyin nan ko kuma a ce an ma wani jiki lahani. So wannan kaga kaman ga bidiyon nan ma daga control room za su yi playing ɗin shi.
Na'am.
Da ka nuna mana shi. Wannan jikin mutum ne normal haka
Cikin mutum ne.
Yauwa.
aka zana zance.
Eh.
Mm.
Na'am. Kamar in na fahimce ka, so kake ka ce kimiyya da fasaha yanzu ta daina shiga iya ɓangarorin aikin sana'a ko na kamfani ko ɗaga kwalin sabulu da ajiye shi, a'a, ta shigo kiwon lafiya.
Ko ina bayan da ba ta shi. Eh.
Sannan tana son ta hutar da ɗan adam.
Tafiya kenan.
Abin da likitoci za su taru su yi na fiɗa ko fashi da wata hausar domin ciro jariri ko in ce domin cire wata cuta, an fara samun sauƙi kenan akwai.
Na'am. Ana samun sauƙi sosai gaskiya. Wanda da za ka ga cewa misali kaman ina ciki na ciwo to ban san me ke damuna ba.
Mm. Eh.
Wani lokacin sai a ce sai an yanka ne ko appendix ko wani abu haka.
Na'am, na'am.
So akwai abun da shi laparoscopic ɗin nan, inda zai iya ya mana playing ɗin
Mm.
An fara nuna bidiyon
shi.
Mm.
ina ganin yanzu, amma
Yauwa wannan kaga
Eh.
kamar sun tafi kan kai da ƙwaƙwalwa.
bari ka gan shi. To Allah ya sa dai bidiyon nan dai bai yawa.
Wato dai kimiyya da fasaha komai zai iya yiwuwa.
Komi zai iya yiwuwa.
Abu mai yiwuwa ne, komai mai iya yiwuwa ne.
Ina ganin Malam Ahmad, kana iya zuwa kusa ka riƙa taɓa suna nuna mana kai ma
Ka ɗan rinƙa gwada mana.
Yauwa. To kaga wannan endoscopic ɗin ne.
kana ƙara.
To.
Kaga yanzu masalan wanda aka zura hancin nan.
Wanda ake zirawa a hancin nan?
Kaga a da misali idan za a mutum ko da aiki a ƙwaƙwalwa ne, instead of a ce sai an yanka ƙwaƙwalwan ko an yi wani abu.
Eh. An yanka kan eh.
Kaga kawai yanzu an sa abun nan ya riga ya shiga ta hanci.
Ta hanci.
Mm.
Yana ganin cewa ina ne ya sami illa, ina ne yake da matsala.
Mm.
To bari ka gani a haka za ka ga cewa duk inda yake da illan, shi likita na can ta waje yana gani, yana ƙoƙarin ya gyara, yana gyarawa.
Eh. Yana gyarawa daga waje.
Idan ka duba nan gurin ai kaman in bidiyon ya cika playing nan gurin kaman shi ne yake da matsalan.
Mm.
Wannan abun shi kuma yana ƙoƙarin ya ga cewa ya gyara
Ya
Ya isa wannan
shi. Yauwa.
gyara ya isar da shi na.
wajen. Lalle.
Bari ka gani bidiyon yana ɗan slow.
Ƙwarai. La'alla wannan waje da yake da ɗan hasken farfarin nan.
Yauwa. Ka gani ko?
Yauwa.
Na'am.
Kaga abu guda biyu a lokaci ɗaya.
Na'am.
Sosai.
Kaga instead of a ce sai an farka ƙwaƙwalwan ɗan adam ko wani abu,
An farka sai
Eh.
a'a. To wannan shine sauƙin da aka samu kenan yanzu.
aka samu na'am.
Kaga wannan sanadiyyar kimiyya da fasaha ne saboda wannan ba abu ba ne na likitanci, abu ne na kimiyya da fasaha.
Na. Mm.
Tana ta ƙara buɗe mai tanan da take rufe da
Yauwa wannan yauwa.
Yake janyewa na.
abun ko yanar da take.
So wannan shine ake kira endoscopic.
Mm.
Shi wancan mai kama da sirinjin magani yake zubawa ko zuƙe ciwo yake yi?
Shi ne dai wanda yake shiga cikin misali ya dinga nunawa a waje cewa ga abin da cikin jiki yake buƙata ko kuma ga abin da yauwa.
Ah. Ga inda matsala take.
Akwai bambancin shi laparoscopic ɗin da endoscopic.
Eh.
Shi laparoscopic baya shiga can cikin jikin ɗan adam.
Na. Canji, na'am, na'am.
Yauwa shi kuma endoscopic shi ne yake shiga most da shi aka fi aiki. Shi ne wannan shi ake kiranshi endoscopic.
Aka Mm.
Shi laparoscopic idan ta gidan za ka ɗan ga bidiyon shi ma.
Shi most time irin misali kaman ina so in san cewa me a cikin mutum ko kuma wani ciwo ke damun shi. Idan aka ɗan huda kaɗan za a yi a ɗan huda jikinka
Eh.
Mm.
da allura. To kuma shi yanda tsarin shi yake ba zai mama jiki illa ba kuma ya wani abu, saboda an riga an tsara shi ta yanda alluran za a kare to yau kaga wannan shine laparoscopic.
Mm. Mm.
Na'am.
Mm.
Shi kuma bari ga yanda yake. Shi kuma ba kaga allura ce wannan za a sa ta, amma a nan gurin takan kare saboda ko ta shiga
Mhm. Mm.
Kamar roba ne ko wani abun da ba zai yi wa jiki illa ba.
jiki, yawwa, roba in ya shiga jikin adam kada ya ma jikin adam din illa.
Illa.
Na'am.
Mm.
Yawwa, so shi wannan shi ake laparoscopic. To ga wancan shi kuma endoscopic shi ke shiga, ya fi shiga can cikin jikin adam.
Mm. Mm.
Shi kaga wannan kuma wasu an fi amfani da shi gurin diagnostic. Diagnosis misali kamar in gano cewa me yake damun mutum, wannan ina ne ke da matsala a jikin shi, ina ne ke da matsala.
Mm.
Na'am.
So wannan ka gani ko ga sunan shape ɗin shi da sauransu wannan.
In na fahimci waɗannan 'yan ja na'urori kamar ma an yi su ne don manyan ciwuka ba 'yan ƙananan ciwuka ba da gane su ko an ɗaga idon mutum za a gano illar ko cutar da
Yau ya
Na'am, na'am.
wuri ba.
Kaga a da misali za a iya sa allura ko a ce a yanka jikin mutum da sauransu a je a taɓa wani abu.
Eh.
Shi kuma wannan kaga nan gurin ai ya taimaka ta yanda cewa ka gani kuma kaga nan gurin ba zai ma jiki illa ba.
Mm. Mm. Mm.
Kaga nan wannan ɗan roban nan kuwa ta shiga za ta tsaya. In kaga wannan abin ya shiga ciki sai ya zama cewa ya protecting ɗin shi ta yanda ba zai taɓa wani abu wanda ba a aike shi yauwa ya je ɓarna a jiki ba.
Na'am. Wani abun da bai ba shi ake nufi ba.
To wannan shine laparoscopic.
Na'am.
Most an fi amfani da shi gurin diagnostic a gano cewa me ke damun ɗan adam da
Mm.
Wannan
sauransu haka.
Mm.
ɗinki ake ne?
Eh, duka ana yi, yana gamawa za ka yi aikin ka ka kulle gurin. Instead of dai a ce ɓannan da wancan zai yi, ka gani ko?
Eh.
Dan sassawa akwai akai.
Eh.
Instead of a ce sai an yanka nan gurin, a buɗe cikin mutum, a fito da hanjin shi.
An yanka, eh. Eh.
Sauƙin nan an riga an wuce wannan gurin.
An samu
Eh,
An samu.
wannan sauƙi.
an samu sauƙi gaskiya.
To amma wannan injin muka a kasantuwar an haɗa su da wasu sinadarai, sinadaran ba sa iya cutar da jikin ɗan adam ko sai da aka yi bincike?
Mm. Yau ai shi sa har yanzu kusan abun har yanzu ba wai komai yake yi ba.
Mm.
Akwai some certain wasu abubuwan da yake na wasu ayyuka yauwa,
Wasu cututtukan da kawai yake, wasu
Mm.
waƴansu kuma baya yi dole saboda ka san ai yanzu ai sun yi sabo ina ga 2014, yanzu an ƙara yin wani sabo ne da 17.
kuma har yanzu dai ba a.
Kullum suna ƙara improving da abu, suna ƙara improving da abu, suna ƙara improving da abu.
Suna ƙara improving nashi.
Gaskiya ne.
Na'am, na'am.
Tunda yanzu ka gama yanzu akwai wani sun yi robot sabo
Eh.
Mm.
wanda robot zai iya ma tiyata da sauransu. Duk da dai ni dai ba zan iya ba da jikina a gwada ba.
To wato.
A'a, da me a ciki, me a ciki?
A to me a ciki?
Kai fa ka ce mana kimiyyar nan za ta ɗauki kashi 65 70.
Sosai ma kimiyya da fasaha 60 ko zuwa 70.
Ai kai za a fara wa ma robot zai fara maka tiyata.
Ai gaskiya robot ɗin ya yi ma mutane kusan mutane kan biyu zuwa uku kuma sun tashi successful. Amma matsalar shine ka san dole abin da aka ce ma wannan mutum mutumi ne.
Ba ƙwaƙwalwa a ciki.
Ba ƙwaƙwalwa a ciki sai a hankali.
Yauwa, shi baya jin zafi, baya sanin komai.
A to amma kuma irin wannan ƙasashen ina ganin ai ba a ɗauke wuta balle ka ce ya huda ka kenan hanjinka yana haka Malam Abba yana yau yana bulluƙuwa waje kawai aka ɗauke wuta la ƙaddarallah.
A a'a,
Na ƙaddara subhanallah.
daman babu maganar ɗauke wuta a irin wannan ƙasashen.
Eh, sannan kuma tai robot ɗin ma yana da nashi batirin ba sai da wutar lantarki yake aiki ba.
A daman shi daman kusan daman kawai dai yana rage ma likitoci aiki ne.
Aiki ne.
Mm.
Likita duk inda yake kawai zai yi misali ya yi tawassuli da wannan shi wannan robot ɗin.
Mm. Mm.
Ya dinga yana da kwamfuta zai yi amfani da wannan abubuwan ya shiga gangan jikinka ya ga me ke damunka. Robot ɗin shi kuma zai samu ya zo ya ma aiki a matsayin likita.
Mm.
To yanzu an fara a ƙasashe da yawa wanda suka ci gaba suna yin irin wannan abu. Mu ne dai kawai ka san dai yanzu
Gaskiya ne. A hankali hankali ai.
A hankali.
akwai abubuwa.
Ita nahiyar Afirka nan kullum ina faɗa muku cewa a cikin wanda aka zauna a ƙirƙiro abun nan ta yiwu sai ka tada ɗan asalin nahiyar Afirka.
Sosai ma.
Akwai su gaskiya.
To wannan akwai ci gaba sannan idan haɗin kai ya samu tsakanin jagororin ƙasashen to muna sa ran Allah ya yarda mu ma daidai gwargwado abin zai zo mana kuma Allah ya ba 'yan Afirka kuɗin sayowa an yi daidai gwargwado.
A sosai ma akwai gaskiya, sosai akwai. A gaskiya.
Sosai ma wannan.
Ina jin wata kimiyya ka kawo ta likitanci da ake duba mutum daga wata ƙasa.
Mhm.
Kana fara ka ce akwai a Rwanda. Daga Rwanda masu cutar kaza yauwa to kaga abu ne da sannan kamar ba ku kawo mana ba ma a cikin kimiyya da fasaha sun fara ƙera waya hannu ta smartphone ina kallo ina ji ko bai wuce wata ɗaya ba a ƙasar Rwanda an fara
Sosai sosai ruwan ya shigo ruwan da gaskiya. Mhm.
A ƙasar
yin.
Ai sun fara,
Rwanda sun fara ƙira.
Eh, ƙwarai da gaske.
sun fara gaskiya.
To kaga don haka nahiyar Afirka tana tafiya
A
A tana tafiya sosai ma.
ƙwarai da gaske.
alhamdulillah gaskiya.
Suna ɗaya daga cikin.
To amma Malam Ahmad ya kake ganin tsadan waɗannan kayayyakin aikin ba za a iya sawo su a watsa su a cikin asibitinmu na kuɗi da na gwamnati ba?
Wallahi za a iya. Ka san da yake kamar yadda ka yi magana ka ce nahiyar mu ta Afirka Wasu abubuwan da ke gani kusan karatu ne ake musu nasu na zaman kansu.
Na'am.
Mm.
Shi likitan da yake karatun, misali normal likita irin namu na wanda ake karantawa na Afirka, ba wai ana koya mai irin a su tiyata ake koya mai.
Mm.
Wannan kuma kaga abubuwa ne na kimiyya da
Eh, shi
Sai ya yi
fasaha.
yanzu wannan in ka shiga makarantun da aka ci gaba kamar irin nan Sudan, ana ce musu kamar a ce kimiyyar kayan likitanci.
kimiyya da fasaha. Kai kayan likitanci, na'am.
A injiniyoyi ma ake ce musu, ba likitoci ma ake ce musu ba.
Yauwa, yauwa,
Idan suka karanta waɗannan na'urorin da aiki da su, sai ka tadda su kuma a asibiti abokanan aikin likitoci ne. In likita ya gano kaza kawai sai ce je ka mai kaza.
yauwa, yauwa. To kaga su ma karatu ne kenan mai zaman
Amma shi
Mai
kanshi.
mai zaman kanshi
zaman kanshi, na'am.
To kaga tunda karatu ne mai zaman kanshi, yanzu in ka kai shi misali mafi aksarin likitocin namu da suke a gida ba su
ƙwarai da gaske.
Mm.
saba irin wannan abubuwan ba.
Sosai.
Mm.
To amma sai ka za mu ka musu karatu, ka musu karatu. Wasu ashi a cikin shi nahiyar Afirka ba wani abu ne mai wahala,
Mai wahala.
Wahala.
tunda abu ne kuɗi ne,
Eh, amma dai a fara koyon aiki da shi.
A fara koyon aiki ne.
yauwa, fara koyan aiki da shi. Kuma ko an koyi aikin da shi ya zama cewa ba wai kai tsaye za a saka mutum ba, saboda abu ne wanda yanzu mutum ya je kuskure yanzu sai ga an samu matsala.
Eh, gaskiya ne.
Na'am.
To ka gani irin su medical error ɗin da ake samu, an
Mm.
Mm.
je ama mutum aiki a manta da almakashi a cikin cikin shi ko a manta da wani abu.
Eh.
Kaga in ƙasan Turawa ne wanda suka waye, wannan abun license ɗin kamar aikin kamar ka daina aiki.
Mm. Ya kamata a ƙwace.
Ya kamata a ƙwace shi.
Amma mu Afirka yanzu sai su nuna ma cewa ba ma laifinsu ba ne.
Mm.
Na'am, na'am.
To ka gani irin wannan abubuwa.
Mm.
Gaskiya ne. To kusan Malam Ahmad, ina ganin nan za mu yi sallama, ko akwai ƙarin bayani akan ita shi wancan ɗaya mai kama da allurar? Kama akwai ƙarin bayani da kake son kai akan shi cewa amfaninsa yana da yawa sosai ne ko me?
Alhamdulillah.
Eh, daman abubuwan da kasan da yake lokacin mu is very limited.
Mm.
So kawai daman kawai sai dai mun samu ɗan yi
Sama sama sama
Sama
yauwa ɗan yi magana
sama.
sama ne.
sama sama dai kawai. Kawai dai fatan mu dai kawai kullum addu'an da muke yi kawai shine Allah dai ya nuna mana cewa ga ranar da mu ma mu ne za mu dinga ba da, ko misali mu ce mu za mu dinga ƙera irin wannan abubuwan,
Eh. Mm. Ƙera namu ma da
Ƙera namu.
tunda yanzu muke karatun.
kanmu da
Kuma alhamdulillah ma ɗan fahimtar karatun iya gwargwado.
Sosai.
Mm.
Sosai ma, alhamdulillah.
Tunda muna ɗan fahimtar karatun iya gwargwado, muna fata cewa idan mu ba mu yi ba, maybe ko na bayan mu sun tashi lokacin mu, maybe abin ya fi zama irin ya shahara sosai akan yadda mu yanzu muka same shi a farko farko.
Mm. Mm.
Muna fatan cewa da izinin Allah in sha Allahu mu ma wata rana za a ba da labari. In
Na'am, na'am.
Gaskiya ne.
sha Allah haka muke fata izinin Allah.
Amin, amin.
To mun gode
So
Mun gode Malam
sosai
wannan shine.
Abba, Allah taimaka.
insha Allahu. Kusan za mu yi sallama da kai ko da ba rufe shirin ba dai, mu ɗan shaƙata da abin da ya sawwaƙa minti 2, 3, 4.
Mm.
In masu kula da ɗakin ko in ce masu kula da wannan shiri suna kallo, ina ganin za su iya saka mana wannan mushaƙata wanda yake nuna yadda ake yin noma a gida.
Na'am.
Ba noman buhuhuwa ba, a ɗan ƙaramin noma dai da za ka yi a gida.
Noman gida.
Noma.
Mu ga su kuma da wace fasaha suke wannan noma, sai kuma mu zo mu naɗe tabarmar shirin gabaki ɗaya. Yanzu bari mu kawo wannan noma na gida.
To masu kallo, mun ga noma, noman gida da wanda kimiyya da fasaha na noma kenan wanda mutum ke zai iya yin shi a gida, da za ka iya ɗan shuka wani abu wanda za ka iya.
Mm. Mm.
Wannan ya haɗa wasu bishiya biyu yake so ya haɗa a bishiya ɗaya.
Ya haɗa su taso a bishiya ɗaya ko shi yaya ake yin wannan shi nashin?
Ɗaya. A'a to wannan abu ne wanda ya shafi masana noma, wanda za ka haɗa mangwaro da gwaiba, ka yanki jikin gwaiba nan ka sa, ka ɗauko gwaiba ka haɗa da mangwaro kuma ya fito.
Eh. Mm. To amma in suka tashi yin 'ya'ya?
Wannan za ta yi nata, wannan za ta yi.